Godiya da yabo su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, farkon ƙaga ƙarshen aike, Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da mabiyansa baki ɗaya har izuwa ranar alƙiyama. Allah ka sa mu cikin ceton Annabi. Amin. Hafi Ramadan namu na wannan shekara shine Mafarin Lamarin, tare da alƙalamin Fatima Ibrahim Garba ɗan Borno ta rubuto muku shi, ni kuwa naku ɗan Hamza na karanto muku shi. Wannan littafi da kuma labarin da ya ƙunsa duka mallakar marubuciyar ce, wato Hajiya Fatima Ibrahim ɗan Borno Garba. Saboda haka sai a guji juya wannan labari ko sarrafa shi sai da izinin marubuciya. Idan kunne ya ji, Hausawa suka ce gangar jiki ya tsira. Tunatarwa: labarin da ke cikin wannan littafi ƙagaggen labari ne. An yi labarin nan don faɗakarwa, tunatarwa, ilmantarwa, nishaɗantar da mai karatu da masu sauraro. Saboda haka sai a guji yin zargi ko zaton cewa an yi wannan labari ne domin a musguna ma wani ko wata ko kuma wasu. Ba haka ba ne. Haka sunayen da aka yi amfani da su na garuruwa da kuma na mutane cikin labarin an sa ne kawai don ƙayatar da labarin. Wannan kenan. Haka zalika wannan littafi, Fatima ta sadaukar da wannan littafi ne ga mahaifiya, uwa ta gari, farin cikin ‘ya'yayanta, mai share musu hawaye, Hajiya Zulaihat Sani Kagara. Ba ki son ganin kukan ‘ya'yanki, kina son ganin a ce yau ‘yar autarki, ‘yarki Fati tana samun ci gaba. To me za ta yi ta biya ki? To bari dai ta faranta miki, ta sa ki yi murmushi. Allah ya raya miki autanki kyakkyawan Balarabe Muhammad Amir. Allah ya raya miki ‘ya'yayanki gabaki ɗaya. Wannan kenan. Mafarin Lamarin, littafi na ɗaya. Littafin Fatima Ibrahim Garba ɗan Borno. Ɗan madaidaicin ofis ne wadda ke ɗauke da na'urar sanyaya ɗaki. Ƙamshi ne yake tashi ya gauraye ofishin gaba ɗaya, wadda hakan ke baiwa duk wani mai zama a ofishin daɗin jin zama da gudanar da ayyukansa cikin nutsuwa da kwanciyar hankali. Musamman ma idan muka yi la'akari da yanayin da muke ciki na yanzu, wato zafi. Gefe guda kuma banɗaki ne mai tsananin kyau da sheƙi, sai ƙamshi ke tashi da alama ba a daɗe da wankewa ba, ko kuma in ce mazaunin ofis ɗin ɗan gayu ne da tsafta. Ko da yake za ku fahimci hakan ne gayunsa ta hanyar hotunan da suke manne a bangon ofishin nasa masu tsananin kyau da ɗaukar ido. Daga shigowarka za ka ci karo da babban hoto na wani dattijo mai kyau da ƙwarjini. Ga dukkan alamu ya haɗa wani abin da sarauta, idan ka yi la'akari da manyan kaya da kuma rawanin da suke jikinsa. Sai kuma mu koma gefen hoton, sai mu ga wani matashi ne yana sanye da kakin 'yan sanda, ya zuba dukkanin hannayensa a aljihu, bai sa hular 'yan sandan ba. Babu wadda zai ci karo da wannan hoton bai sake kallonsa ba. A wasu lokaci ma jama'a sun fi ganewa kallon hoton fiye da kallon mai hoton, kasancewar ma a hoton ya cika ƙwarjini da cika idanu da haiba. Teburin mazaunin ofishin yana ɗauke ne da wani ɗan matashin santalele yana kuma rubuce-rubuce. Kallo ɗaya za ka yi masa ka tabbatar da yana cikin kwanciyar hankali. Ga dukkan alamu bai san wani abu wai ita damuwa ko kuma tashin hankali ba. Yana sanye da kayan 'yan sanda mai roɗi-roɗi kamar kakin sojoji. Daga wani ɗan lungu kuma za ka hango hoton wani ƙaramin matashin yaro yana rungume da shi, fiskokinsu manne da dariya. Idan ka ƙare musu kallo tsaf, za ka fahimci tsantsar Bafulatani ne, saboda yanayin fatar jikinsa da lallausar gashin kansa, wadda ya haɗe da sajensa ya daɗa ƙara masa kyau da ƙwarjini. Har yanzu dai bai ɗago daga dogon rubutun da yake yi ba. Sallama aka yi a ƙofar ofishin nashi, wanda ya tilasta masa amsa sallaman ba tare da ya ɗago ba. Sai wani ɗan sanda ya shigo tare da Sara wa ogan nasa. Wannan ne yake nuna alamun girmamawa ga ogan, ya ce, "Morning, sir." Biron ya fara ajiyewa kafin ya ɗago ya ƙare wa ɗan sandan kallo, sannan ya amsa da, "Morning, Sajan Bala." Wanda aka kira da Sajan Bala ya ɗan risina tare da miƙa masa takardu. Ya miƙa masa santala-santalan hannayensa, ya karɓi takardun tare da kai dubansa ga takardun, ya ɗan ƙara dubawa da kyau sama-sama. Cikin abin da bai wuce minti 2 ba ya gama nazartar abin da yake ciki. Ya ɗan gyare-gyaren da za a yi da kurakuran da suke ciki ya miƙa masa tare da umartar shi da a ajiye shi a sake buga wani kafin a wuce da sauran a kai wa CID. Ya karɓi takardu da girmamawa ya ce, "Ok sir." Ya ƙara da cewa, "Oga sir, wata yarinya ta shigo mana tana kuka ba kaɗan ba, mun yi mun yi ta yi magana amma ta ƙi, kamar ba ta cikin hayyacinta, mun rasa yadda za mu yi da ita bare mu ɗauki statement ɗinta. A yanzu haka yarinyar nan tana nan mun bar ta a bayan kanta." Yana kawowa nan ya ɗan saurara da bayaninsa domin ya ji umarnin da ogan zai bashi, don yarinyar ta ba su tausayi ƙwarai da gaske. Shiru ya biyo baya bayaninsa sai da ya gama nazarin maganganun Bala kafin ya sake ɗagowa a karo na biyu. Yana son yin magana wayarsa ta yi masa katanga sakamakon kiran da ya shigo wayarsa. Ringing ɗin sahibarsa ma ta daban ce. Don haka babu ɓata lokaci ya fahimci wadda ke kira. Kai hannu ya yi a cikin yanayin kasala da gajiya ya ɗauki wayar tare da karata a kunnensa, yana ta fama da aikin murmushi. A ƙasan zuciyarsa kuwa shi kaɗai ya san tunanin da yake yi. Ya ce, "Hello, gimbiyar mata." Daga can ɓangaren Farida ta ce, ta sake maƙalƙale muryarta cikin rausaya da ƙissa, sai ka ce wani zai ƙwace mata. Ta ce, "Autan maza, ina ka shiga ne? Yau fa kwata-kwata baka neme mu ba." Cike da gamsuwa da sanyin murya ya ce, "Kuna nan a raina, aiki ne ya mini yawa ya dabaibaye ni." Ya ɗan yi ƙasa da muryarsa ya ce, "Dear, ko za ki zo ki taya ni ne? Kin ga gaba ɗaya na gaji." Yana maganar ne yana limshe idanu kamar wani mai jin bacci. Ya ƙarisa maganarsa cikin mutuwar jiki, "Kin ga ke kaɗai nake buƙata a yanzu." Ajiyar zuciya ya ƙwace mata. Idan angonta yana faɗa mata irin waɗannan kalaman, takan ji tamkar ita kaɗai ce macen da ta yi sa'ar miji. Ta sake jawo filon da ke kusa da ita ta daɗa matsewa a ƙirjinta, sannan ta ce, "Idan kana buƙatar isowata sai na taho da wurwuri in taya ka." Ya yi murmushi kana ya kai dubansa ga zoben da ke hannunsa. Muryarta ya ji cikin shagwaɓanta tana faɗin, "Ba haka ba ne fa." Gabansa ya wani mummunan faɗuwa, haka kawai sai ya ji ya gundura da yin hiran nan da matar tasa Farida. Cikin nutsuwa ya ce, "Gimbiyata, sai na dawo, idan boy ya dawo ki shafa min kansa." Tuni kishin Farida ya motsa, a raunane ta ce masa, "Ina tsoron kada ka yi soyayya da wata, domin idan hakan ta faru ka tabbata zan kashe kaina." Nan da nan ya ɗaure fuska tamkar tana ganinsa, babu abin da ya tsana sama da halin kishi irin na Faridat. Cikin zafin rai ya ce, "Za ki fara ko?" Kamar jira take yi kuwa sai ta sa kuka. Gaba ɗaya jikinsa ya yi sanyi, yana tsananin son matarsa. Cikin sigar lallashi ya ce, "Yi shiru, ya isa, share hawayenki. Ni naki ne har abada, faɗa min abin da kika dafa min." Nan take ta yi murmushi tare da share hawayenta da ke barazanar ɓata mata kwalliyar fuskarta. Ta ɗan rausayar da kanta tare da ce, "Kuskus ne da farfesun kaji, sai kuma ni kaina da na ajiye maka kaina." Har cikin ransa ya ji daɗin kalamanta, don haka ya limshe idanu ya buɗe a sannu ya kalli Sajan Bala. Ya ɗan razana, don haka sai ya saurin dawowa hayyacinsa ya ce, "Ok, babu matsala. Zan dawo nan ba da daɗewa ba. Boy ya dawo kuwa?" "Lallai ma, wani boy ɗin kuma? Ka duba agogo mana oga." Ya yi murmushi, "Kada ki ga laifina, na saba kullum yana kusa da ni ne, makarantar nan ta shiga haƙƙina." Ta yi dariya tana jin daɗin kalaman mai gidan nata akan ta ita da ɗanta tilo. Ta ɗan rage murya ta ce, "Yallaɓai na, kaɗan yi min sumba kaɗan don ina kewarka." Sai da ya sake kallon Bala da gefen Idanunsa kafin ya ɗan sassauta murya, "Ki bari zan dawo na yi miki anjima, ko kuma ki bari in dawo." Nan da nan ta narke masa, ita dai sai ya mata. Sajan Bala da ya gama fahimtar hiran tasu ta fara canza salo, sannan ya fahimci wani abu ta sanya shi ya yi, shi kuma ogan yana jin nauyinsa don ya san halin ogansa da kawaici. Don haka kawai sai ya fice daga ofishin yana mita tare da cewar, "Haba matar wannan matar 'yar rainin wayo ce, kullum sai ta takura wa oga idan yana aiki, ko gidanta aka je haka take da iya yi. Ga ɗan banzan kishi, sai ka ce mu ɗin ma mata ne. Insha Allahu sai oga ya ƙara aure in ga yadda za ta yi." Wata zuciyar ta ce masa, "Kai kana ganin oga zai ƙara aure yadda yake son Faridat? Ko kansa baya so haka." Ji yayi ogan nasa na ƙwala masa kira, "Sajan Bala!" A gaggauce shigo tare da ƙamewa a gabansa, yasa ogan ya ɗan kalle shi ya ware hannaye cikin tattausar murya ya ce, "Sajan Bala, me ke faruwa ne? Ina yarinyar take wadda kake magana a kanta? Sannan kuma kun ɗauki statement ɗinta ne?" "A'a oga, ba mu ɗauki statement ɗinta ba saboda ta ƙi mana magana. Kuka take." Shiru yayi kafin ya ce, "Ok Sajan Bala, ka kawo mini ita nan." Ya tattara wasu takardu ya ce a kai wa admin, ya amsa da "Ok sir." Bayan fitar Sajan Bala wadda ake kira da oga ya mayar da kai ga aikin da yake yi, ga dukkan alamu sauri yake ya kammala aikinsa ya koma gida domin Faridat kawai yake son gani. Ya rasa dalilin da Faridat ta zama jinin jikinsa, ko da yake biyayyarta, gaskiyarta, amananta su suka ja mata wannan babbar matsayi da girma girma a zuciyarsa. Sai da ya kasa tantance da ita da ɗan nan nasa wa ya fi so. Sau tari yakan ji wasu maza suna cewar da zarar mace ta haihu soyayya tana raguwa, to shi kuma zai iya cewa tunda Farida ta haihu ta samu cikin Ansar, soyayyar da yake mata ya ninku a zuciyarsa. Ba tare da ta ɓata lokaci ba, bare kuma da ta haifa masa santalele kyakkyawan yaro mai wayon Ansar. A nitse ya miƙe ya ɗauki ki ɗin motarsa yana cewa a zuciyarsa, duk wanda ya zo ya jira shi ya je ya dawo tukunna. Zoben da yake maƙale a hannunsa yake kallo yana jin gabansa na wani irin mugun faɗuwa. Sallamar Sajan Bala ya sa shi saurin ɗago kai, haka ya tsinci kansa da sake jin faɗuwar gaba. Buɗe baki ya yi da nufin ya yi magana, cak numfashinsa ya tsaya yake neman ɗaukewa. Tashin hankali ƙarara ya bayyana a fuskarsa. Lallai kam yau ake yin ta. Muna nan a littafin Mafarin Lamarin, littafin Tima Ɗan Borno, tare da ni naku Ɗan Hamza. To, bari mu ga tashin hankalin a cikin littafin Mafarin Lamarin. To menene mafarin lamarin? Ko ma dai menene, ku kasance da ni a Hafi Ramadan na Mafarin Lamarin don jin yadda za ta kasance a littafin Mafarin Lamarin. Irin kallon da yake bin yarinyar da shi wacce bata wuce shekaru 20 da haihuwa ba. A cikurkuɗe take, fiskan nan nata ta kumbura har ba a iya ganin idanunta sosai. Saboda yadda suka koma ciki-ciki suka kumburo, duk wani mai imani idan ya ganta sai ya tausaya mata. Ƙaramar yarinya ce, amma ga dukkan alamu ta san matsalolin duniya. Ganinsa da ta yi ne ya sa hawaye ya goge mata. Bakinta na rawa, farin ciki za ta yi ko baƙin ciki? Bakinta na rawa ta ambaci sunan da ta saka masa da kanta, ta ce Sadauki. Saɓanin yadda ta saba kiransa da Sadauki na. Kuka ya goce mata, ta ci gaba da kuka. Ta ja dogon ajiyar zuciya, tana jin wani ɗaci yana ziyartar zuciyarta. Bata taɓa sanin yana nan lafiya ba. Duk da wannan shine ganinta da shi na biyu, don haka bai hana ta gane shi ba. Sai dai ta san shaƙuwar da ta yi da shi, ko matarsa Farida sai ta ɗaga mata ƙafa. Bata taɓa sanin a nan yake aiki ba, da babu abin da zai kawo ta nan tunda har ya mance da ita. Ya manta alƙawarin da ya ɗauka a kanta. Idanunta suka sauka a kan zoben da ta bashi Ranta ya yi mugun sanyi da ta ga zoben nan yana nan a hannunsa, kuma babu wani zobe a hannunsa sai nata da ta bashi. Ta ƙara manna idanunta a fuskarsa, ya sake yin kyau da ƙwarjini, fatarsa sai sheƙi take yi. Ga dukkan alamu yana samun hutu, ga uwa uba kwanciyar hankali, saɓanin ita da kullum tana cikin tashin hankali take kwana take tashi a ciki. Ga ƙarancin ilimi da wayewa, abin takaici ma tana SS3 aka yi mata aure. Muryar tana rawa ta ce, "Me na yi maka? Me na yi maka da ka zaɓi ka guje ni a daidai lokacin da nake tsananin buƙatar ka? Ni na san kana da tausayi, amma a da, a can baya, amma na a yanzu ba haka ba ne." Ta ɗan haɗe wani irin yawo tare da sanyayyar murya, "Ka yi haƙuri, ban san a nan kake aiki ba, da na haƙura da zuwa wannan ofishin. Amma ka sani, Isra ɗinka da kake tattalinta a baya, Isra ɗinka da kake tsananin tausaya mata a baya, Isra ɗinka da kake tsananin kula da ita, a halin yanzu tana cikin tsananin uƙuba, tana cikin tsananin buƙatar taimako. Duk abin da za ka yi, ka dinga duba girman alƙawari." Wasu irin zafafan hawaye masu ɗumi suka wanke mata fuska. Cikin rauni ta ce, "Na tafi, sai ka zo ɗaukar gawata idan ka samu labarin mutuwata." Ta juya da sauri tana ƙoƙarin barin ofishin ɗin. Bai san sanda ya sa hannu ya riƙo haɓar hijabinta ba, sai gani ya yi gaba ɗaya tana neman zubewa a jikinsa, kasancewar babu ƙarfi ga dukkanin ilahirin jikinta. Wani sanyi da daɗi da ƙamshin turarensa Amin suka haɗu suka samar mata da nutsuwa. Rabon da ta ji sanyi da daɗi a ranta irin na yau tun kafin aurenta. Hawaye kuma kamar an buɗe famfo. Lallai kam, kamar an buɗe famfo, abin ya zo. Ina ga kam Sadiq namiji ya samu abin wanka kenan. Gocewa irin tsayuwar da suka yi, ya yi saurin yi, har rigarsa ta fara nuna alamun jiƙewa, daman ga jikinta babu ƙwari. Rabon da wani abinci ya shiga cikinta har ta manta ranan, sai dai ruwan ti, shi ma ta manta lokacin. Yadda ta so ta faɗo jikinsa ya sa ya ji wani iri, jikinsa ya mugun sanyi, kusan zai iya rantsewa bai taɓa jin abin da ya ji akan Isra ba a gun wata ‘ya mace, sannan kuma a yau ɗin nan. A hankali ya furta, "Ki yi haƙuri, Muslima." Ta rintsa idanu, hawaye suka sake kwaranyo mata. Sam bata so ya yi shiru da maganar da ya fara ba, ta so ya gaya mata dalilin da ya sa ya guje ta a daidai lokacin da take buƙatarsa. Da sauri ta janye daga dafe kujerar da ta yi tana yarfe hannu. A tunaninta Sajan Bala yana nan a cikin ofishin, don haka ta waiwayo tare da ƙoƙarin ficewa daga ofishin ɗin. Cikin sauri ta kama hanyar barin ofishin. Wannan karon bai iya taɓuka komai ba, yana ji yana gani ta yi ficewarta, ganinsa a karo na biyu da ita. Tun kafin ta ƙarisa fita, jiri ya ɗibe ta, sai ji ta yi faɗuwarta. Ji tana faɗuwa, cikin sauri ya ƙarisa gare ta, ya ma rasa wani taimako zai fara mata. Jikinta na rawa ta sake miƙewa za ta fita a karo na biyu, ya sake ƙoƙarin kai hannunsa don dakatar da ita, ya saurin janyewa. Ji yake ina ma shi zai iya yin kukan nan wannan karon shi ma ya yi kukan. Sadauki, ta ja sunansa a ƙasan maƙoshinta. Ya rintse idanunsa, ya san ba son ta yake ba, hasali ma ba su taɓa soyayya ba, sai dai sun takura wa junansu, sun kuma tura wa junansu, suna tura wa junansu saƙonnin soyayya, amma kowannensu ya san ba son ɗan uwansa yake ba, tunda ta san matarsa Farida tun kafin ma ya aure ta, kuma ta san labarinta, har wasu sun sha yi, har waya suna yi kafin ma ya aure Farida. To fa, masu sauraro da masu karatu, anya kun gane wannan sarƙaƙiyar kuwa? To ni dai ban gane ba, ba soyayya suka yi ba, to me yasa suke tura wa junansu saƙonnin soyayya? Kai, amma dai kada mu yi hanzari, mu ci gaba da bibiyar su har mu gane gaskiyar lamarin. Mai Isra, Shi ma ya kira ta, muryarsa a shaƙe. A hankali ta raba kanta da irin zaman da ta yi na dirshan a ƙasa. Wannan karon cikin sanyin jiki ta miƙe ta bar ofishin ba tare da ya sake yunƙurin hana ta ba. Magana ce ciki-ciki, sai dai ya rasa ta yadda zai fara mata. Tana tafe tana share hawaye 'yan sandan suka yi mata ca. Sajin Bala ya yi shiru, ya yi saurin dakatar da su, ya ce musu, "Ku ƙyale ta, 'yar uwan oga ce." Hakan ne ya ba ta damar ƙarisawa titi cikin tashin hankali. Ta ƙudiri komawa gidan mijinta, gara ma ta koma, ko kashe ta zai yi ya kashe ta kawai ta huta. Tunda a yanzu babu wadda ba ta da sauran masoyi da yake santa a rayuwa. A cikin ofishin kuwa zufa ce ta ci gaba da keto masa, ya shiga kaiwa da komowa. Hannu ya sa aljihu ya ciro hankicif mai ƙamshi fari ƙal ya fara goge zufa. Ji yake yi kamar yana ƙarawa, kamar yana zuba, kamar ya zub da hawaye don ya ji daɗi da sauƙin raɗaɗin da ke cinsa. Komawa ya yi ɗaya gefen cikin kujerun ofishin ya zauna tare da kifa kai. Abubuwan da suka dinga faruwa da shi suna wucewa nan suka dinga tariyo masa tiriyan-tiriyan abubuwan har yau ya kasa goge su a cikin ƙwaƙwalwarsa. Kansa ya riƙe da ƙarfi yana addu'a, hankali ya fara jin sauƙin tashin hankalin da yake ciki. Ya yi ƙoƙarin ficewa daga ofishin ɗin, kai tsaye gida ya wuce. Yana fakin ɗin motarsa ya hango ta tana tahowa, fuskarta cike da fara'a sosai wadda farin ciki har ya so ya yi mata yawa. Tana haɗa jiki da mijinta tsayayye, kallo ɗaya za ka mata ka fahimci jaruma ce, kuma za ta yi jarumta a filin daga. Idan kai mata kallon tsaf kuma za ka yi zaton ita ma folis ce ko kuma soja. Tana sanye da riga da wando wadda ya sake fito mata da asalin kamanninta na maza. Shi kuma gwanin naku, ko kuma na ce gwaninta, yana yawan zura mata idanu yana nazarinta. Sau tari idan yana kallonta tana yawan yi masa kama da wani abin da bai san ko menene ba. Ita kuwa abin da ta ƙi jini kenan irin kallon nan da yake mata. Shi kansa ya san da zaran ya fara kallon nan nata sai sun yi faɗa ko kuma ta yi fushi. To, yau ɗin ma idanunsa ya zuba mata, gabansa yana ci gaba da faɗuwa. Nan da nan Farida ta haɗa rai, ta ji kamar ta bar ta koma, ba ta son irin kallon da yake mata. Ta ce, "Sannu da zuwa," tare da shigewa gefensa. Ajiyar zuciya ya ɗan shafi kanta. "Sannu Faridat." A hankali ta ɗago tana mamakin yadda ya kira sunanta a haka babu sakayawa. Sai dai ta san halin mijin nata, ba a kawo masa wargi a lokacin da yake cikin damuwa. Abin da ya sa bata damu da dawowarsa da wuri ba yanzu, saboda ta san in har ya dawo a hakan to tabbas kes ɗin ne ya zaye zafi ko kuma na 'yan fashi ne, saboda ya tsani 'yan fashi tsana mai tsanani. Sannan ya tsani su je kama su ba su same su ba. Hakan ke tabbatar musu a cikin yaransa akwai mai faɗa musu sirrin 'yan sanda za su je gunsu. Farida ta yi ajiyar zuciya, ta ci alwashin yau sai ta kira sunansa kai tsaye ya ji idan da daɗi. Ta dube shi yana ƙoƙarin rage kayan jikinsa, ta ce, "Mahabub, ina magana ka yi min shiru." Duk da ya ji kiran har tsakar kansa, hakan bai hana shi amsa ba. "Na'am, maganar me kike na share ki?" Kunya ce ta ɗan kama ta kuma da ta yi maganar. "Ka je ka yi wanka sai ka ci abinci." Ya yi ƙoƙarin sakar mata murmushi ya ɗan raɗa mata, "Yau a ofis zan kwana. Ki lallaɓa Ansar, ba na son ya gane ba na gida cikin dare ya sa rigima. Kin ji matata?" A duniya babu abin da Farida ta tsana sama da Mahabub ya ce mata zai kwana a gun aiki, don haka ta haɗa rai. Kai zaka ce bata taɓa dariya ba. Ya ɗan saci kallonta ya ce, "Na manta ban faɗa miki ba. Ban fara lallashin Umman Ansar ba. Zo ki ji wata magana." Ya ɗan yi mata magana a kunne, ta tuntsire da dariya ta tsille tana faɗin, "Darling, wallahi ka fiye wayo.
Amma ni zan fara yi maka wayo tukunna. Murmushi ta ƙwace masa daga ɗakin ta wuce kicin ta je ya raka ta. Nan take ya ci gaba da yi, da zaran ya ji motsinta sai ya saurin shigewa banɗaki. Cikin kwamin wankan na ya shige ya nitse idanunsa. Ya furta a fili, yau ainihin sunanta ya kira kamar yadda ya kira na matarsa Farida. Ya ce, "Muslimat, me yasa kike son sani a cikin matsala ne?" A hankali cikin shaƙuwar da suka yi shekaru 6 da suka wuce ya fara dawo masa ƙwaƙwalwa. Tabbas ya shaƙu da ita sosai, haka kuma yana ɗaukar ta tamkar ƙanwarsa ta jini tun tana 'yar shekara 14. Buɗe idanunsa ya sam baya son yana tuna haɗuwarsu, saboda yana sa shi nishaɗi har ya manta wasu abubuwa da suke gabansa. Don haka ya saurin ɗauraye jikinsa da sauri. Kukan da Ansar yake yi ne ya buga banɗakin ya sa shi saurin zira rigar wankansa. Bai tsaya ɗaukar tawul ba ma, yana buɗewa ya faɗa jikinsa yana sakin ajiyar zuciya. Mahabub ya rungumi ɗansa a jiki yana shinshinarsa. "My boy, wa ya taɓa min kai?" Yaron ɗan shekara 3 ya nuna mahaifin nasa da yatsa. "Daddy, kai ka tafi ka bar ni." "Ayya, sorry my boy, Daddy ya yi laifi, to a yi masa yafiya." Yaron ya gyaɗa kai. Kusan duk shiryawar da Mahabub ya yi, Ansar yana kusa da shi, gaba ɗaya suka ci abinci tare. Farida ta kalle shi ta ce, "Daddy, a gaskiya na fara gajiya da yanayin aikin kan nan. Bayan mun yi haƙurin rashin ganinka, sai kuma ka dinga dawo mana gida a cikin rashin sakin fuska. Ko dai ni da Ansar ɗin ne baka son ganin mu?" Murmushi ya yi mai shiga ran wanda aka yi wa murmushin. "Na isa na ce ba na son ganin farin cikin ku ko ba na son ganin ku? I'm always yours. Yanayin aikin namu ne shi ya zo da haka. ‘Yan fashi sun addabi garin Daura. Tun da nake ban taɓa sa abu a gabana na kasa samun nasara a kansa ba sai waɗannan ‘yan iskan ‘yan fashin. Da zarar na samo ƙarin bayani akan inda suke, sai a je a gaya musu. Na kasa gane wadda yake ɓata mini aikina." Ya ƙarisa maganarsa tare da yamutsa fuskarsa. Murmushi ta yi, ta dafa kafaɗarsa. "Daddy, ya kamata ka kwantar da hankalinka, kada ka mance fa kai ne matashin da duk 'yan iskan Daura suke tsoronka. Wallahi mai gaskiya yana tunkarar duk abin da zai yi kai tsaye, bare kuma mara gaskiya, ya ma za a haɗa shi da kai? Ba zai yiwu ba. Amma abin tambayan a nan, wa yake faɗa maka inda suke? Ya kamata shi ma a bincike shi." Ya girgiza kai. "Na yadda da wadda yake faɗa mini, wato Salisu. Su kansu ba su san shi yake faɗa mini komai ba, CID na ne." Shiru Farida ta yi wanda ya tilasta masa kallonta. Miƙewa ta yi ta ce, "Ai mutanen nan akwai firgitarwa. Bari in duba abu a wuta." Idanu ya sa mata har ta fice. Ya yi ajiyar zuciya, mayar da kallonsa ga Ansar da yake ta bacci, ya shafi kansa sannan ya ɗauke shi ya kai shi ɗaki. Ya tafi ya tofe shi da addu'a sannan ya dawo. A falo ya haɗu da Farida ta fito daga nan, ya riƙo hannunta. "Zo mu je ki nuna min, ki raka ni in koma wajen aiki." Bata yi musu ba, ta biyo bayansa, suna tafi suna taɓa hira. Sai da ya shiga motar kafin ta ɗan risino ta kai masa sumbata a goshi. "Allah ya tsare min kai, Allah ya da min da kai lafiya mijina." Limshe idanunsa ya yi yana jin daɗi, yana matuƙar son matarsa, ya ce, "Amin gwanata. Ki kula min da Ansar da ke kanki, kada ki mance idan dare ya yi ki bi kowace kusurwar gidan nan ki yi addu'a. Na san ki a wajen addu'a gwana ce, to ki yawaita addu'a. Ina alfahari da samun mace mai ilimi irin ki. Ga yaronmu nan, ina so ya taso mai ilimi da kulawarki." Ya haɗa hannayensa waje ɗaya. "Na gode sosai, Umman Ansar." Gaba ɗaya suka yi wa junansu murmushi, ya ja motar suna ɗaga wa juna hannu har ya bar unguwar tasu tana nan na Tudun Wada. Ya faɗa kan titin Kano Road kai tsaye ya wuce sabon.
Gari Police Station. Yana buɗe ofishin, Jabir yana shiga, dukkansu suka yi murmushi tare da musabaha. Jabir ya ce, "Ni zan sara maka ko kuwa kai za ka sara min?" Mahabub ya ja tsaki, ya nemi wuri ya zauna tare da dafa kai. Jabir ya ɗan kalle shi, shi ma ya zauna ya ƙare masa kallo. "Lafiya na ganka wani iri? Ko dai baka jin daɗi ne?" Mahabub ya ƙura wa aminin nasa idanu, sannan ya sake rufe idanunsa. A hankali ya ce, "DSP Jabir, ba na jin daɗin kaina, kaina kamar zai tsage." Jabir ya yamutsa fiska ya ce, babu abin da ya tsana sama da ya ga amininsa cikin damuwa, ya ce, "Tashi mu je asibiti a baka magani, ko kuma na kira police doctor ya duba mini kai." Mahabub ya kalli Jabir, ya damu da shi, ya yi murmushi ya dafa shi ya ce, "Kada ka damu abokina, na ji sauƙi sosai, ciwon kai ne, kuma akwai maganin ciwon kai a tebur ɗina. In kira min Kofra Sani ya ɗauko min." Da sauri Jabir ya miƙe, "Haba, bar shi kawai, ai dole in ɗauko ma." Ya ɗauko Panadol da ruwa a firij, ya taimaka masa ya bashi ya sha, ya koma ya rintsa ido. Jabir ya kalle shi da kulawa, fuskarsa tana nuna damuwa. "Abokina, ka tashi na mayar da kai gida, ba zan iya barin ka a nan ka kwana a ofis ba bayan baka jin daɗi." Mahabub ya san halin Jabir da halayyarsa kaf, babu wadda bai sani ba. Tun da suka taso tare tun suna yara, da yadda suke ɗaukar damuwar junansu tamkar nasu, don haka ya saurin warwarewa ya ce, "Ka san menene silar ciwon kaina?" Jabir bai ce komai ba, ya zira masa idanu kawai. Mahabub ya ci gaba da cewa, "Muslimat ta zo nan ɗazu." Jabir ya ɗan shiga duhu, don haka ya ce, "Wace ce kuma Muslimat?" Mahabub ya ɗan rintsa idanu, ya mance Jabir bai santa da wannan sunan ba, don haka ya ɗan gyara kishingiɗar da ya ce, "My Israt, My Israt ta zo nan cikin tsananin tashin hankali, hasali ma bata san ni ne DPO ɗin wannan station ɗin ba." Jabir ya zaro idanu, "Lallai dole in ganka cikin damuwa. Ba dai mijin nata ne ya wahalar da ita ba, ko kuma ita ce ta ƙi kwantar da hankalinta ta yi zaman aure?" Mahabub ya saurin bashi amsa. Jabir ya girgiza kai, "Ina zaton rashin adalci ga mahaifinta da son abin duniya. In ba haka ba, ba wani mahaukaci da zai ɗauki ‘yarsa ya ba wa Alhaji Idi. Mutumin da jama'a suke zarginsa, ina tausayawa ranar da zai shiga hannuna. Ina tabbatar maka da zan yi maganinsa, ko da yake da ɗaurin gindin manyanmu yake abin da yake so." Mahabub ya ce da Jabir, "Babu abin da yake ɗaga min hankali sai yadda gaba ɗaya ƙasar mu ta ƙazance ta lalace, ga rashin tsaro, ga cin hanci da rashawa, ga yima wasu 'yan sanda da yawa sun zama 'yan cin hanci da rashawa. Yanzu fa an daina yi wa 'yan sanda da sojoji kallon mutunci, ganin mu ake yi duka halayyar mu ɗaya ne, wato cin hanci da rashawa. Alhali ba duka muka haɗu muka zama ɗaya ba. Shekaran jiya na sa suka kama wani mashayin wiwi, abin takaici da ƙarin baƙin ciki, wai mahaifinsa da ya zo a nan da ka ga nan inda nake zaune, a nan ya zauna ya bani kuɗi wai na saki ɗansa. Na kira Kofra Adamu na sa aka zuba masa makaman da aka kama yaronsa da su, amma ko a jikinsa bai ce komai ba. Ban karɓi kuɗinsa ba kuma ban bashi yaron ba. Shi ne ya samu Kofra Sani ya ce masa shi ya sake, shi ya sa nake zaune jiya yau babu arzikin kirki. Dama an gaya masa halayyata, bai yadda ba sai da ya zo ya gani da idanunsa. To tsakani ga Allah Jabir, na san a cikinmu akwai na ƙwarai, akwai kuma ɓata gari. Me yasa mutane za su dinga haɗa mu gaba ɗaya suna mana kuɗin goro suna zagin mu? Kai shaida ne, tunda muka fara aikin nan ban taɓa cin hanci ba, mun kuma hana a yi cin hanci. Shi yasa duk division ɗin da muka tsinci kanmu sai ka ga yaran aikinmu suna addu'ar a mana transfer." Mahabub ya ƙarasa maganarsa da ɓata fuska. Jabir ya yi ajiyar zuciya ya ce, "Allah ya sa mu gama aikin nan dai lafiya, amma ni ina bala'in zargin Alhaji Idi." Mahabub ya gyaɗa kai ce, "Ƙwarai kuwa, akwai wata mace an ce Shu'uma ce ta ƙarshe, ita ce mataimakiyar shugabar 'yan fashin.
An ce Alhaji Idi shine shugaba kuma yana bala'in ji da ita. Gaba ɗaya hankalina ya tashi ya koma kansu, sai dai ba ni da wata ƙwaƙƙwaran shaida da zan iya kama shi. Laifi kaɗan nake jira in ji ya yi ya ga yadda zan yi da shi. To kuwa ya san jiransa nake, shi yasa yake taka tsantsan da ni. Jabir ya ɗan dube shi yana murmushi, daman ka san kowa tsoronka yake ji a garin nan. Kalli yadda AC yake kakkauce maka, kuma Allah dai ya sa ba a kan Isra kake matsawa Alhaji Idi ba. Mahabub ya taɓe baki, matsayina nawa? A matsayinka na saurayinta mai taimakonta. Idan hakan ya taso, cike da mamaki yake kallon Jabir, ya ce, Jabir, ka fahimce ni? Ban taɓa jin ina son mai Israt ba, tausayinta na kai ji kawai. Mahaifinta ya fi kowa ɓata mai rai da zai ɗauke ta ya kai wa ɗan fashi. Har tunani na nake yi kamar ba shi ya haife ta ba nake ji. Jabir ya yi dariyan takaici, wallahi shi ya haife ta, tsabar son duniya ce. Shawara ta a gare ka, ka daina kauce mata kamar yadda ka ɗau alwashi a baya. Don Allah ka saurare ta, ka taimaka mata. Wannan kenan daga littafin Mafarin Lamarin. Har yanzu dai to ba mu san meye mafarin lamarin ba, amma mu je zuwa don jin menene mafarin lamarin ɗin a cikin littafin Mafarin Lamarin na Tukuiti, ko kuma na ce matsayin Hafi Ramadan ga 'yan uwa da abokan arziki. Littafin Tima ɗan Borno, wato Fatima. Don haka mu wuce tsaye kai tsaye zuwa cikin labarin. Jabir ya yi dariyan takaici ya ce, wallahi shi ya haife ta. Mahabub ya zaro idanu, haba DSP Jabir, ya kake irin wannan magana ne? Bari in tuna maka cewa abubuwa da yawa da kake neman mancewa. Da farko ka san na take haƙƙin aure, don ba zan iya mancewa adadin chatting ɗin da na yi da ita ba, duk da ba wata magana muke yi ba, amma na san hakan ai bai dace ba. Na biyu, idan kana neman mutumin da Idi ya tsana, ba zai wuce ni da kai ba a garin nan. A ganinsa mun sa masa ido akan harkokinsa. Kai kana ganin idan ya san ina tare da matarsa ba zai samu hanyar ɓata min suna ba? Kai ma suna kai ba ma sunana ba, har farin cikin iyalina abin zai taɓa. Domin idan Farida ta san har yanzu ina tare da Mai Israt, wallahi komai zai iya faruwa. Ka san dai yadda ta tsani Israt, duk da bata taɓa ganin ta ba. Jabir ya gyaɗa kai, haka ne, amma ya kamata ka yi tunani domin Israt bata san kowa ba, haka kuma bata saba da kowa ba kamar yadda ta saba da kai. Haka ne, to zan yi abin da ya kamata. Lallai kam akwai rikici a labarin nan. Ina fatan za ka yi wa magana ta kyakkyawar fahimta ta hanyar nazari. To tashi mu je mu yi sallah, daga nan sai zan wuce in ɗauko Jalila ta je gida. Idan na ajiye ta zan wuce in gaida kawu, bai ji daɗi ba. Mahabub ya miƙe yana kallon agogo, oke to Allah ya ƙara sauƙi, idan ka je ka gaishe shi kafin nema na samu zuwa, domin yau za mu je patrol. Jabir ya ɗan kalle shi, haba Mahabub, ka dinga hutawa mana, ka bar yara su yi aikin su. Kar ka damu Jabir, zan je dubo inda yaran 'yan fashin nan suke zama ne. Na riga na shirya fitan, mu je mu yi sallah, kada ka damu, zan rasa jami'i. Sai kawai kaiwa da komowa, tuni ya shiga wani yanayi na daban. To, da misalin ƙarfe 3 na dare na ranar Talata, sai kawai kaiwa da komowa yake, tunani ya hana shi saƙat. Ya ɗauki wayarsa, ya fi a ƙirga yana kira, amma ya kasa hassala komai. Kalaman Muslimat ya dinga dawo masa. Wannan karon ya ci nasarar samun amincewar zuciyarsa da ya daɗe yana kokuwa da ita akan Muslimat. Buɗe data ya yi na wayarsa ta MTN ɗinsa, sai dai network ya hana shi saƙat. Ya yi tsaki, wata zuciyar ta ce to.
Da kake ƙoƙarin hawa chatting, waye zaka samu online? Shiru yayi yana nazari, kasancewar daman chat ɗin ba wani damun sa yayi ba, don dama kwanan nan ba hawa yake ba. Tabbas hawansa cikin dare zai iya taimaka masa ya ga saƙonni. Ya sauka ba tare da Muslimat ta san ya hau ba. Ya jima yana duba saƙonnin da suka saba suka jima suka cika masa inbox ɗinsa, har idanunsa suka faɗa kan saƙon Muslimat wadda sunanta yake rubuce, wato My Israt. Da sauri ya buɗe saƙonnin. Na farko ga abin da ya fara gani a saƙonninta: "Sadaukina, ka taimake ni, kada mutumin nan ya kashe ni." Da sauri ya duba saƙon da ya shigo, sai ya ga yau kwana 4 kenan. Abin mamaki, da misalin ƙarfe 2:30 ne sai ya duba, sannan ya ga saƙonnin nata. Shi ma kamar wancan ne, babu tsawo. "Sadaukina, ina ka shiga ne? Gaba ɗaya bana ganin ka a online. Ina cikin ruɗu, ka taimake ni." Saƙo na gaba kuma recording ne. Zuciyarsa tana bugawa kamar za ta faso ƙirjinsa ta fito. A hankali ya danna downloading yana jiran ya buɗe. Yana gani ya nuna masa play, gabansa yana faɗuwa. Ya jima yana tunanin ya buɗe ko kar ya buɗe ya goge. Tabbas ba zai iya goge saƙon Isra ba. Ya san tana neman lambar da suke chatting bata samu ba, saboda ita ya zare sim card ɗinsa da ƙarfin hali ya danna ya sanja. Ya sa play na siririyar muryar ta ya ji tana shashshekar kuka, maganar ta sama-sama, ba ta fitowa yadda za a fahimta sosai. "Mijina zai kashe ni, ba na son sa, ka taimake ni. Zan iya kashe kaina in har ba a raba ni da baƙin gidan nan ba, ko kuma in gudu kowa ya rasa ni." Zuciyarsa ba za ta iya jure jin muryar Isra a cikin wannan hali.
Wannan kenan. Zuciyarsa ba za ta iya jure jin muryar Isransa a cikin wannan hali ba. Da sauri ya lalubo lambarta. Wannan karon kuwa ya cire duk wani tsoro da fargaba, ko me zai faru sai dai ya faru. Wannan shine komai ta fanjama fanjam. Ya shirya. Sai dai amma ba zai iya barin Isransa a cikin wannan halin ba. Bayan ya kuma tunawa a ransa, ya tabbata ko mutuwa ya yi, Jabir ba zai taɓa barin rayuwar Isransa cikin baƙin ciki ba. Matar aure za ka kira a cikin tsakar daren nan a matsayinka nawa? A matsayina na ɗan uwanta musulmi, ya gaggauta baiwa zuciyarsa da ta jefo masa tambayar nan amsa. Ya danna kira, amma ya ɓoye lambarsa. Ya danna lambarta, sai dai kas lambar ba ta shiga, a kashe. Dole ya koma ya zauna yana ƙoƙarin kashe datansa. Ya ji shigowar saƙo, jikinsa a mace ya duba wadda ya turo masa saƙon. Yana duba saƙon cikin dare ya gama Isra. Ya furta a bayyane, tabbas ita ce, sai dai wannan karon kalamanta suna nuna tsananin jin zafi a kansa. Ga abin da ya gani a rubuce a saƙon: "Sadauki, ban taɓa tunanin akwai ranar da za ta zo ka juya min baya ba, tunda kowa baya so na ya tsane ni. Ni ma ya zama dole na nisance ku. Ina fatan wannan magana da za mu yi ta zamo na ƙarshe tsakaninmu. Mu yi wa juna bankwana." Hannunsa na rawa ya soma mayar mata da martani: "Isra, ko da kowa ya guje ki, ki ɗauka ni Mahabub ɗinki ba zan taɓa gudun ki ba." Cikin gaggawa ya tura mata, sannan ya ci gaba da cewa, "Ina umartar ki da ki janye ƙudurinki na guduwa daga gidan mijinki. Ba shawara nake baki ba, a'a, umarni ne. Na tabbata iyayenmu ba za su zaɓa miki abin da zai cutar da ke ba. Shi kuma Alhaji Idi, ki ci gaba da bin sa kafin in samu damar da zan samu in ji matsalar da ta sada ki da shi har ba ke son zaman nan." Musulman ta ƙura wa fuskar wayan ido, kalamansa sun sanyaya mata zuciya. Ko ma meye ba za yau ta tabbatar da Mahabub yana tare da ita. Sai dai kuma bata yarda da maganganunsa da yake cewa zai zauna da ita ba. Cikin rawar murya, hannunta na rawa, ta rubuta masa: "Har yaushe zaka iya zama da ni har kuma ka ji matsalata, Sadauki? Ka daina yaudarar kanka, ni na san ba za ka taɓa tsayawa da ni ba. Zan yi ƙoƙarin mancewa da kai a rayuwata, ƙila in sama wa kaina sukuni." Gaba ɗaya kansa a ruɗe yake, zan iya cewa ya fita hayyacin sama. Bai san lokacin da ya rubuta mata rantsuwa akan za su haɗu ba.
Ya ƙara da cewa, na yi alkawari zan taimaka miki, amma ina so ki tsagaita kukanki, kukanki yana ɗaga min hankali. Cikin sauri ta goge hawayenta tare da cewar, na daina insha Allahu. Ya rintsa idanunsa ya karanto addu'ar da ya zo bakinsa, sannan ya ce mata, ki tashi ki je ki sallah ki kai wa Allah kukanki. Ba ɓata lokaci kuwa ta sauka, idanu ya rintsa yana tuna sanadin haɗuwarsa da Muslimar da kuma yadda aka yi har suka shaƙu. Abubuwan da suka faru suka ci gaba da dawowa a ƙwaƙwalwarsa cikin ƙwaƙwalwarsa kamar yanzu abin yake faruwa. Mafarin lamarin, shin wai waye Mahabub Muhammad Daura? Mahabub ɗan asalin garin Daura ne, mahaifiyarsa ce ‘yar Katsina a cikin Katsina a Kagara, wacce aka fi sani da Hajiya Zulaihat. Mahaifinsa kuwa hakimi ne ƙauren Daura, yana ɗaya daga cikin manya-manya na Kingmakers. Yana zaune ne da iyalansa a unguwar gidan Waziri, Wazirin Daura, wadda shine mahaifin Jabir. Malam Muhammad yana da mata uku da 'ya'ya 15. Hajiya Zulaihat ita ce uwar gidansa, 'ya'yanta bakwai. Sai Anti Maryam ita ce babba, ta yi aure a ƙauyen Kalgo, sai kuma Anti Jamila ita ma ta yi aure a Katsina, sai kuma Mahabub, sauran huɗun dukkaninsa Jamilu da kuma Jamila, sai Habiba 'yar auta. Habiba Amin, sai kuma Samir, sai auta Aisha. Sai kuma ta biyun Hajiya ta biyu Hajiya Rahama, ita take da Salisu, Samira, Shitu, sai 'yar autarta Anisat. Ita ma ta ukun ɗin tana da Bilkisu, ‘ya'yanta huɗu ne, wato Sadisu, Aliyu, Salaha, sai autanta Salim. Duk suna nan da haɗin kansu da fahimtar juna tsakaninsu. Sannan in baka sani ba, kai da kake waje ba za ka iya tantance ɗan uwa na gida, ɗan uwar gida da ɗan amarya ba, saboda haɗin kansu. Mahabub ya taso da ɗan Wazirin Daura ne, tamkar uwa ɗaya uba ɗaya suka taso, shi yasa Waziri ya ɗauki duk nauyin karatun Mahabub har zuwa kama aikinsa. Ya kula kamanninsu ɗaya da Jabir, wato wajen son karatu. A lokacin da suka tafi jami'a ne suka koma hostel da zama, mahaifin Mahabub ya nuna tsantsar damuwarsa domin duk cikin 'ya'yansa babu wanda ya shiga ransa kamar Mahabub. Yana bala'in zi da yaron nan a ransa ba kaɗan ba, kowa san irin ƙaunar da ke tsakanin hakimi da ɗansa. Wannan kenan. To yanzu ne mafarin lamarin. Muslimat Jamil shine sunan da kowa ya santa da shi. Mahaifinta Malam Jamilu talaka ne, duk da yana da rufin asiri irin na mutanen ƙauye. ‘Ya'yansa uku, matansa biyu, duk a cikin ‘ya'yan nasa ya fi mai da hankalinsa akan Muslimat, saboda yana kallonta a matsayin jarinsa, kasancewarsa mutum ne mai tsananin kwaɗayi da son abin duniya. Ga shegen roƙo da bibiyar masu kuɗi yana musu fadanci. Tun Muslimat bata gane komai akan mahaifinta ba har ta soma fahimtar baƙar halayyarsa a lokacin da take da shekara 14 ta fara wayo, ta kuma san me duniya take ciki. Da yake tana ji da girma, tana da jikin girma, sai ga ta ta zama budurwa. Hakan ba ƙaramin faranta ran mahaifinta Malam Jamilu yayi ba. Ranar wata Asabar ne Muslimat tana tsefe wa mahaifiyarta kai Inna Jummai, ummanta tana gefe tana kawar da kai saboda kunyan 'yan fari. Duk inda ta yi laifi hakan baya hana umma ta yi mata faɗa, wani lokacin har da ma dukan mutuwa. San Muslimat bata samu kulawar uwa ba, shi yasa ma babu wata shakuwa tsakaninsu. Duk abin da yake damun Muslimat ba ta taɓa nunawa saboda jin daɗin ba ta jin daɗin yadda ummanta take, sai dai tana zama da Inna Jummai da take bata kulawa kamar ita ta haife ta ba umma ba. Mahaifinsu ya shigo cikin gida, bakinsa har kunne ya kasa rufuwa. Gaba ɗaya suka yi masa sannu da zuwa, ya amsa da ya gyara zama, hannunsa ɗauke da kwalin waya yana buɗewa yana bayani, kun ga wannan wayar ɗazu yallaɓai ya bani ita. Umman Muslima ta kalle shi ta ce, malam waye kuma yallaɓai? Bakinsa na rawa har kunne ya amsa da, Alhaji Idi mana. Umman Muslimat ta wangale baki tana dariya, da yake ita ma a wajen son kuɗi ba a baya take ba. Muslimat ta yi saurin tashi ta shige ɗakin Inna Jummai. Ita ma Inna Jummai ta biyo ta a baya. Yau kam haƙurin Muslimat ya zo ƙarshe. Hawaye ya fara gudu a kuncinta. Ta dubi Inna Jummai ta ce, "Inna, wai menene mafarin lamarin nan ne? Na rasa gane ke da Umma wace ce mahaifiyata, wa ta kawo ni duniya? Na rasa gane dalilin da yasa Abba yake maƙalewa duk wani mai kuɗi. A yanzu kuma ya koma wajen Alhaji Idi." Muslimat ta fashe da matsanancin kuka. Inna Jummai mamaki ya hana ta magana. Ashe duk abubuwan da Muslimat take tana da wayo, ta fahimci komai. Lallai akwai matsala. Ba za ta iya ce mata komai ba, sai dai kawai ta ce, "Dan Allah ki shiru ki daina kuka, akwai Allah." Amma Malam Jamilu bai damu da tashin hankalinsu ba, illa ma hiran da suka ci gaba da yi da nishaɗi. Washe gari ya ɗauki wayan nan da Alhaji ya bashi ya miƙa wa Musulmar cike da fargaba ta ce, "Abba, bana son waya, waya za ta iya shiga karatuna. Wata ƙawata ma tana da waya a hannunta, wallahi Abba karatunta." Ke dakata da Allah. Irin kallon da Abba ke mata ne yasa ta yin shiru ta kai kallonta ga ummanta, nan ma ta ga hararanta take, ta yi saurin sun koyar da kanta. Malam Jamilu ya ja dogon tsaki. Sai to uban wa ya faɗa miki ma zan bar ki ki ci gaba da karatu? Ai ni tunda kika iya karatu da rubutu kin gama samun wani duk ilimi da zaki samu, don haka ki karɓi wayan nan. Shiru ta yi ba ta da alamar karɓa. Tsawar da Umma ta daka mata ne tilasta mata saurin karɓar wayan, ta tashi da gudu ta shige ɗaki tana kuka. Na Jummai tana tsaye bata ce komai ba, don ta yi alkawarin ba za ta tanka musu ba akan halin nan. Da misalin ƙarfe 7:20 na safe ranar Litini, ta gama shirin ta tsaf za ta tafi makaranta. Inna Jummai ta leko tana tambayar ta, "Kin sha kokon kuwa?" Ta amsa da a'a. Inna Jummai ta kaɗa kai, "To zauna ki sha, ba za ki tafi haka ba. Zan baki kuɗin mota." Ba musu ta zauna ta sha komai sannan ta wuce. Da isar ta aji ta yi saurin taron ƙawarta ta nuna mata wayar tana yamutsa fiska. Ƙawarta mai suna Aliya ta kalli wayar tana neman ƙarin bayani. Sannu a hankali ta zayyana mata komai. Zuciyar Aliya ta yi fari ƙal. Ta buɗe wayar tana latse-latse. Malamin ya shigo, yana shigowa Musulma ta yi saurin fisge wayar tare da hararar Aliya. Aliya kuwa dama gwana ce a waya. Aliya ta yi dariya ta ci gaba da janta da hira saboda tana son malamin ya kore su waje kawai su je su yi magana, don ta ji daɗin yi wa Muslimat settings ta yanda ita ma za ta dinga chatting. Ai kuwa ta yi matuƙar sa'a, addu'ar ta ta karɓu, domin malamin gajiya ya juyo yana tambayar Aliya ita da wa take surutu. Babu kunya ta nuna Muslimat. Tsabar mamaki ne da takaici ya sanya Muslimat ƙwalla, tana son jin darasin nan na English na yau amma ba dama. Tagumi ta yi kawai tana kallon yadda Aliya ta dukufa tana sarrafa waya. Haushi da takaici suka ƙara kama ta yadda mahaifinta ya matsa mata ta tafi da wayar makaranta. Ta ƙarasa hawaye fuskanta suka zubo, ta kalli Aliya ta ce, "Wallahi ba na son wayar nan Aliya, don Allah ki bar ni in yi karatuna." Aliya ta yi murmushi a daidai lokacin da ta miƙa mata wayar. "Ungo wayarki, na buɗe miki Facebook, na yi na yi in buɗe miki WhatsApp na kasa, zo ki ga yadda zaki." Wani dogon tsaki kawai da ta ja tare da jefanta da harara. Aliya ma ta ɓata fuska, "Wallahi ko ki zo ki gani ko kuma na dinga hana ki ƙaddararren karatun nan naki." Muslimat ta san halin Aliya sarai, duk abin da ta ce za ta yi to za ta yi. Don haka ta matso ta ringa nuna mata yadda ake yi. Ta nuna mata ta gane komai idan kawai ta rabu da ita. Malami yana fita suka koma aji. Tun daga nan kusan kullum sai Aliya ta karɓi wayar ta yi chatting. Kuma duk yawancin maganar da take yi a cikin group ne, babu abin da ke kai ta sai neman faɗa. Dare na tsalawa ko ina shiru, baka jin motsin komai sai dabbobi da tsuntsaye. Muslimar tana ta juyi, bacci ya ƙi zuwa idanunta. Ta dubi agogo domin tana so ta gana da Ubangijinta kamar yadda ta saba, sai dai ta fi so ta yi nafilfilinta kamar yadda ta saba na ƙarfe 3n dare, don haka ta kasa rintsa idanunta. Bakinta yana ambaton sunan Allah, wayanta ta buɗe tana ‘yan dube-dube. Wannan shine karo na farko da ta fara yi wa wayar kallon arziki har ma ta buɗe ta. Sannu a hankali ta hau Facebook ɗinta tana duddubawa. Wani zaure ya ja hankalinta saboda ganin yadda ake ƙaruwa a ciki ta fuskar addini. Wannan abu ne ya shagaltar da ita ƙwarai. Don haka ta duba inda aka rubuta posting ɗin, cikin sauri ta danna Haka nan ta tsinci kanta da rubuta addu'ar da ke bakinta. Bayan ta tura saƙon da take so, sai ta sake yin rubutu kamar haka: Assalamu alaikum ‘yan uwa musulmi, mu tashi mu gana da Ubangijinmu, don na san kowannenmu yana da buƙata, idan kuma babu akwai zunubai, don haka mu tashi mu roƙi Allah yafiyarsa. Bayan ta tura da kamar minti 15 sai ta ga an yi comment, ma'ana an yi magana. Maganar ki haka take, kin kyauta akan tunatarwa da kika mana. Murmushi ta yi sannan ta bayar da amsa, ashe akwai waɗanda ba su kwanta ba kamar ni. Ƙwarai kuwa, gashi nan ma kin gani, kuma na tabbata akwai dubban jama'a da ba su yi bacci ba. Musulman ta zaro ido kamar yana ganin ta, duba fa ke ce. Dubu fa kace? Ce ƙwarai kuwa dubu na ce. Ko kina mamaki ne? Ta ɗan taɓe baki, a'a ba mamaki nake ba. Na ga ban gansu ba ne, abin ya bashi dariya, don haka ya murmushi. Kina son ganin su ne in kira miki su? Nan da nan tsoro ya shige ta, ta yi saurin cewa a'a ni dai ban ce ba. A zuciyarta tana jin daɗin chatin da mutumin nan mai barkwanci. Assalamu alaikum, ko kin yi barci ne? Ta ga an rubuta mata a wani wuri na ajiye saƙo na musamman mai taken inbox. Mamaki ya kama ta, ya aka yi ka biyo ni ta nan, dama wurin maganan da yawa ne? Ko da yake ban amsa maka sallamar ka ba, wa alaikas salam, ta tura masa lokaci guda duka. A lokacin da saƙon ya riske shi sai da ya murmusa, ga dukkan alamu yarinya ce kuma baƙuwa a harkar yanar gizo. Don haka sai ya biye mata, ai duk inda kika je zan iya zuwa, ko in faɗa miki kayan da yake jikinki ne? Saƙon yana isowa gare ta kuwa sai ta firgita, ta tashi ta fara dube-dube tana juye-juye, hannunta na rawa ta ce, eh faɗa min, amma kafin ka faɗa min ina zuwa. Da sauri ta tashi ta ɗauki doguwar rigarta wata baƙa ta sa, a zatonta mutumin yana ganinta ne saboda hasken da ke wurin. Da gaske yana ganinta. Yauwa na dawo, faɗa mini idan ka canka zan dinga kiranka da suna Sadauki saboda jarumtakarka. Ta tura masa saƙo cikin gaggawa, limshe ido yayi ya dinga siffanta irin yadda zai ganta cikin doguwar riga. Ya san halayen mata 'yan gayun nan da maitan dogayen riga. Ba zai mance ba da yadda ƙanwarsa Habiba da yadda wadda ya fi so fiye da komai take ƙaunar doguwar riga, musamman baƙaƙe. Cike da ƙwarin gwiwa ya tura mata martani kamar yadda ta buƙata, ya ce zan canka ne ba wai don na sani ba, don haka in na yi daidai kada ki min ƙarya, domin ni idan na kama mutum ya min ƙarya sau ɗaya to ba na ƙara amincewa da abin da zai faɗa min. Cikin zaƙuwa ta ce na yarda Sadauki. Ikon Allah, har na zama sadaukin kenan? Ya sake tura mata yana murmushi, ta ce ƙwarai mana, eh mana, ta amsa a taƙaice. To idan ban canka ba fa wani suna zaki kira ni da shi? Sai ta ɗaga kai kamar mai tunani kafin nan ta fara rubutu. Idan baka canka ba zan kira ka da sunanka Mahabub Muhammad. Murmushi yayi mai sauti, zai so ya ji muryar yarinyar nan mai cike da wayo da iya tsara zance. Ok, kina sanye da doguwar riga a jikinki, haka ne ko ba haka ba? A ruɗe ta miƙe tana mai da numfashinta wadda ya neman ƙwace mata, tuni ya tsinke. Lallai Aliya ta cuce ta, ta gama da rayuwarta tunda har ta buɗe mata abin da zai zama ajalinta. Nan take ta yi hurgi da wayan kan katifa da take kwance, ta kasa fitowa ma ta yi alwala saboda tsoro da take ji. A ganinta zai fito a kusa da ita. Kusan a zaune ta kwana saboda tsoro. A ɓangarensa ko bayan ya ji ta yi shiru ne sai ya tsinci kansa cikin damuwa wadda ba zai iya cewa ga dalilinsa ba. Ya sake bin hirar tasa tun daga farko yana murmushi. Miƙewa ya yi alwala domin shi ma mutum ne mai son ibada. Ranar safiyar da ta kasance Talata, da sauri Muslimar ta kammala shirinta ta isa makaranta. Ba ta da burin da ya wuce ta haɗu da Aliya, domin ita ce Sila. Aliya na isowa Muslimar ta harare ta tare da miƙa mata wayar. Gashi ki gaggauta cire min abin da kika sami. Kin sa na haɗu da aljani wai shi Mahabub Muhammad, gaba ɗaya na kasa bacci saboda tsoro. Tana maganar idanunta yana tara ƙwalla. Aliya ta tuntsire da dariya. Matsala ta da ke Muslimat Jamil, so kuwa ce ke wawuya kawai. Kwata-kwata baki da wayo. Na san Mahabub da daɗewa yana da ji da kansa, ba kowa yake kulawa ba. A da mukan ɗan gaisa da shi.
Yakan min wasa ya ce min matarsa tun ina ƙarama, da yake mamarsa Hajiya Zulaihat kamar uwa take a gona. Amma yanzu baya kula ni, ko dan ya ga yana da kyau ne oho. Musulma ta yi ajiyar zuciya ta ce, Aliya, wani namiji ne zai kalle ki ya ce baki da kyau? Ai kin gama haɗuwa a rayuwa. Sai dai matsalar ki, kin san me matsalar ki ɗaya? A rashin kamun kai. Aliya ta harare ta, ta ci gaba da cewa, shine na yi miki adding ɗinsa. Na yi mamaki ƙwarai da kika nuna mini yana miki magana. Baya kula kowace irin mace. Mu ga wayar. Jikinta a sanye ta miƙa mata wayar, chatting ɗin ta duba, sannan ta yi ajiyar zuciya. Ki riƙe yaya Mahabub da kyau, yana da kirki, akwai ranar da za ki tuna kalamai na. Zo mu je aji, malam ya shiga. Haka Musulma ta wuni babu walwala har aka tashi ta koma gida, ta shige ɗaki ta yi ƙaryar kanta na ciwo. Sai da ta kwana 3 bata sake hawa Facebook ba. Yau ƙarfe 3n dare tana mirginawa cikin bacci ta ji hannunta ya taɓa wayar, ta ƙara tura shi ƙasan filo. Tana ƙoƙarin komawa bacci, idanunta sun kasa komawa. Tunanin chatting ɗin da suka yi da Mahabub ya dinga faɗo mata. Ta san dalilin da yasa zuciyar take tunanin mutumin da bata taɓa gani ba, wa ya sani. Wayar ta ja tana buɗe Facebook ɗin, saƙonni ta gani kala-kala. Sai dai na mutum ɗaya ne ya fi ɗaukar hankalinta, saƙonnin da ta gani a jere. Haba ƙanwata, me ya baki tsoro da har kika zaɓi ki gudu ki bar sadaukinki? Na biyu kuma ce mata, ko dai sunan bai cancanta da wadda kika raɗa min ba ne? Na ukun kuma ce mata, ga dukkan alamu ban canka ba, ki yi haƙuri ƙanwata, ki dawo online, ni ma zan je in nemo wata ƙanwarta wata daban. Wannan shine saƙonsa na ƙarshe kuma shi ta fi dubawa. Cikin sauri ta fara rubuta masa nata saƙon. Sadauki, ta ja sunansa sannan ta tura masa. Abin mamaki sai ta ga saƙo ya shigo. Ajiyar zuciya ya fara aika mata, ƙanwata kin ɓoye da yawa, na yi laifi ne? A'a, baka yi laifi ba, kai ne dai kawai ka bani tsoro saboda ka faɗi kayan da yake jikina. Ayya, ki yi haƙuri, ni dai canka kawai na yi ba tare da na sani ba. Na haƙura. Ya aiki? Aiki kuma to ko da yake aiki man mai zama a shagon wani ai ma'aikaci ne. Maganar ta ba ta dariya, to don haka sai kawai ta yi dariya sannan ta ce, to mu kwana lafiya, zan je na yi alwala. Ya kalli agogo, ka ƙarfe 3:30 na dare, yarinyar tana da ibada, ya furta haka a bayyane. Ok, zan jira ki ki yi alwalan, idan kika gama ki sanar mini sai mu yi sallama, ke kuma ki yi sallah. Idan kin idar ina roƙon alfarma ki min addu'ar Allah ya tsare ni daga sharrin abin ƙi. Ta ji daɗin maganarsa, don haka ta rubuta masa, insha Allahu na yi maka alƙawari daga yau zan dinga maka addu'ar. Bari in yi alwala ma tukunna. Sai da ta yi alwala kafin su yi sallama, ita ma ta fara sallarta kamar yadda ta saba. A kwana a tashi babu wuya a gun Allah, Muslimar sun yi shekaru 2 kenan da Mahabub, wadda ta laƙaba masa suna sadaukinta, tare da wani irin shaƙuwa mai tsanani. Tamkar dama sun san junansu, ba a online suka haɗu ba. Sai dai yana shiga damuwa da shaƙuwar tasu ta kai yadda duk wanda yake kusa da su, shi ko ita, ya san da wannan abota nasu. Sai dai duk wannan abubuwa da ake yi ba su taɓa ganin junansu ba har tsawon shekaru 2 nan da suke, kuma ba su taɓa yi wa waya da junansu ko sau ɗaya ba, iyaka a online su yi chatting. Hasali ma ba su da lambar junansu. Da Aliya ta ji wannan labari hankalinta ya tashi, ta shiga aika ma Muslimar baƙaƙen maganganu akan ta rabu da saurayinta. Muslimar ta yi murmushi ta ce, haɗuwa ne mai sauƙi, amma rabuwa ita tafi komai wuya. Ba na tunanin za ki iya raba ni da Sadauki, idan kuma saurayinki ne. Ku je ku yi ta soyayyarku, tunda ni ba budurwansa ba ce, na ɗauke shi matsayin yayana ne mai bani shawara. Tabbas yanar gizo makaranta ce, ga ta da faɗi da girma. Na kwashi ilimi mai tarin yawa, na shiga dandali kala-kala, kowanne da irin ilimin da na samu. Na haɗu da ƙawaye kala-kala, na haɗu da abokai kala-kala, daga cikinsu har da wacce tafi ki buɗewar ido da duniyanci, amma tsaf na iya tafiya da ita. A taƙaice ma, in taƙaice miki, na haɗu da macen da ake kira da suna annoba a dandalin da na shiga, kuma a haka ta haƙura ta sa mini ido ta ƙyale ni. Don haka ba zan taɓa da na sanin kasancewa ta a duniyar yanar gizo ba, sai ma godiya da zan yi miki. Lallai gaskiya ne da aka ce ka saki kowa ka kama Allah, babu ni babu wata ƙawa.
Wadda ta kai ƙawa ta gari. Ke ƙawa ma a taƙaice, ƙawa babbar matsala ce. Gara wannan matsala ta kashe ni, don haka ni ma na ji daɗin haɗuwa da Sadauki, don shi ke bani shawara mai amfani da yadda zan aiki da ita. Don haka aure kaɗai shine abin da zai iya zama katangar ma na roba tsakanina da Sadauki. A abin da ya sa na ce miki katangar roba, saboda ina tunanin idan matsala ta taso min zan iya neman sa, don ya zama tamkar jinin jikina. Tana gama bayaninta ta yi tafiyarta ta bata wuri. Wannan abu ba ƙaramin haushi ya bai wa Aliya ba, har tana da na sanin buɗe mata Facebook ɗin da ta yi. Shi kuwa Mahabub kullum yana cikin mamaki irin na shaƙuwarsa da shi da wannan yarinya. Ranar Alhamis da ya kasance da safe ƙarfe 8, tana nan a kwance bayan ta idar da sallar isha'i, hannunta riƙe da waya tana ƙoƙarin shiga Facebook ɗinta. Tana shiga tana hira ta hanyar chat da Sadaukinta kamar yadda ta raɗa masa suna. Ya kira sunanta, Israt. Ta amsa da na'am Sadaukina. Murmushi yayi sannan ya tura mata, ina son in yi magana da ke mai muhimmanci, duk da baki taɓa tambaya ta personal life ɗina ba, wato abin da ya dangance ni. Ina fatan zaki bani shawara tamkar yadda nake baki. Duk da jikinta ya yi sanyi da ta ga shigowar wannan saƙo nasa, duk da sanyin da jikinta ya bai hana ta tura masa insha Allahu ba. Ya ce, da farko dai na haɗu da wata kamila wadda ta burge ni ƙwarai, har zuciyata ta ji ta aminta da ita a matsayin mata, kuma matan ma na aure. Nake so gaskiya na yi. Duk da maganar ya tayar mata da hankali, hakan bai hana ta furta alhamdulillah. Ina kuka haɗu? Su waye iyayenta? Ta yi saurin tura masa da martani. Har kullum Mahabub yana mamakin manyan kalaman da suke fitowa daga bakin Muslimat, sai dai yakan ɓoye mamakinsa ya biye mata, domin duk iliminsa da wayewarsa yana ƙaruwa da ita. Ajiyar zuciya kawai ya ƙwace masa. A karo na farko ya ce, ko zan iya samun lambar ki saboda mu fi samun nutsuwar zantawa? Ita kanta ta yi mamaki ƙwarai da har ya tambayi lambarta. Babu musu ta tura masa lambarta. Karo na farko kenan tun haɗuwarsu shekaru 2 da watanni bai taɓa tambayar lambarta ba sai yau. Tana ta jiran kira amma shiru, har ya zamanto ba ta da aiki sai duba fuskar waya ko zai kira. Cikin ikon Allah sai ya kira ta da misalin ƙarfe 9 na dare. Sanyayya daddaɗa tattausa lallausar murya ta kwararo masa sallama. Sai da ya limshe idanunsa kafin ya buɗe. Mai Israt, ya ambaci sunanta cikin tsokana. Ta yi saurin rufe fuskanta da hijab tamkar yana ganinta, tana murmushi mai ɗauke da sauti. Sai dai bata amsa kiran ba. Shi ma murmushi ya sannan ya ce, mu gaisa tukunna kafin tattaunawa. Ina so kuma ki bani labarinki a gurguje saboda zan fita aiki yanzu. A nitse ta warware masa ko ita waye da matsayin karatunta da matsayinta. Ya yi ajiyar zuciya, a zahiri bai so ta yi shiru ba, muryarta tana masa daɗi. Cikin nishaɗi yake faɗa mata ko shi waye, ya ƙara da cewa shi folis ne, a yanzu haka yana da two star. Duk da matsayin karatunsa ne da kuma ƙwazonsa, yana da shekaru 30 a duniya ya samu wannan matsayi. Da ya ƙara da cewa, amma fa ni talaka ne sosai, sai dai rufin asiri. Kin ga irin yadda aka yi, kin san ɗan uwana Jabir a gona ya. Idan ina yawan yi miki maganarsa, a gaskiya ban taɓa aure ba, kasancewar ban iya soyayya ba. Ina da ƙanwata Habiba, ina son ta kamar yadda nake son kaina. Wata 2 da suka wuce na haɗu da wata 'yar bautar ƙasa. A gaskiya yanayinta da kamun kanta ya burge ni. Dama kuma ni ma a ra'ayina mace ce wacce ta yi zurfi a boko da karatun Islama. Kuma duk da na ga hakan a tattare da ita, tare da abokin aikina na gansu. Ta zo karɓan saƙon da aka bashi ya bata. Ita da kanta ta tambaye ni lambata a lokacin da muka gaisa. Tun muna gaisawa sama-sama har ya kai na fara jin ina son ta. Na tura yara su yi min bincike a kanta. A gaskiya ba a same ta da matsala ba. Ita yarinyar 'yar asalin jihar Yobe ce, iyayenta da danginta kaf suna can Yobe. Su ma na sa an binciko mini su, ba a same su da wata matsala ba. Sunanta Faridat. Kin ji yanzu me shawarar ki akai? Haka kawai Musulmar ta kasa yadda da Faridat, sai dai bata isa ta hana mutum mai ra'ayin abin da ya ga dama ba. Don haka ta ce, Cikin sanyin murya da sanyin jiki ta ce, "To Allah ya zaɓa mana abin da ya fi zama alkhairi, zan taya ka da kuma addu'a a kan lamarin, kai ma sai ka ci gaba da addu'a." Shiru yayi yana nazarin muryarta. "Mai Israt," ya kira sunanta cikin muryarsa a shaƙe, har cikin ƙwaƙwalwarta ta ji kiran nan, don haka sai ta gaza amsa masa. Amma nan take ta ji hawaye yana zuba a fuskanta, sannan zuciyarta ta gaza farin ciki da wayarsu a karo na farko. Wannan karon kuzarin da ya kira ta, "Mai Israt, kin yi shiru?" Muryarta na rawa ta amsa da, "Kai nake saurare." A ruɗe ce, "Kuka kike yi? Ba dai ni na ɓata miki rai ba?" Cikin murya mai cike da takaici da ɓacin rai ta ce, "Sadauki, ina ji a jikina idan ka yi aure shikenan mun rabu." Murmushi ya ce, "Haba ma Israt, me yasa kike damun kanki ne? Farida tana da sauƙin kai kuma ta san da zamanki, tunda na bata labarin ki gaba ɗaya ta san da ke. Ina tunanin nan gaba zan haɗa ku ki samu anti, kin ga shikenan zumuncin mu sai ya ɗore." Murmushi ta ce, "Shikenan, na ji sanyi a raina." Daga nan suka ci gaba da tattaunawa, suka yi sallama, ya bar Musulma cikin dogon tunani. Haka rayuwarsu ta ci gaba da shakuwa mai tsanani. Muslimat da Mahabub ya ƙara shakuwa tsakaninsu, yayin da ɓangaren Farida soyayyarsu take tafiya cikin sauƙi. Sai dai abin da ya kula da Farida, tana da ɗan banzan kishi, mahaukacin kishi. Hakan bai cika damunsa ba, a ganinsa soyayya ce ta kawo hakan. Sannan ya ci nasarar haɗa Muslimar da Farida kamar yadda ya alƙawari. Ta haka ne Farida ta fahimci ba ƙaramar shakuwa yake tsakaninsu ba da Israt, wadda hakan ya janyo ta fara jin tsanar Muslimat a ranta. Saboda kulawar da Mahabub yake bata yayi yawa, za ta iya rantsewa da Allah ita ba ta samun makamancin hakan a gunsa. Sannan ƙarya ne Farida ta kira Muslimat a waya ba ta yi mata zancen Mahabub ba, ba zai yiwu ba ne wannan. Wannan kenan. Ranar Juma'a kuwa da ya kasance da safe tana tsugunne, in banda kuka babu abin da Musulma take yi. Inna Jummai tana nan tana kallon ikon Allah, ko tari ba ta yi ba bare su san su sa ran za ta iya tsoma baki abin da babu ruwanta. Malam Jamilu ya ci gaba da masifa, "Ko mutuwa zaki wallahi sai kin je, na rantse miki sai kin auri Alhaji Idi, shegiyar yarinya, kin isa ki jawo min asara? Ka ji min muguwar yarinya fa, tana so ta min baƙin ciki inda zan samu abin duniya, ki ce ba haka ba. Ki kauce ki bani wuri tun kafin na karairaya ki in je in zubar da ke in kai ki gun mai ɗori." Cikin hanzari ta bar tsakar gidan don ta san a yadda ya yunƙurin nan zai iya aikata abin da ya ce. Ummanta ta ce, "Ni fa shi yasa sam jinin mu bai zo ɗaya da ita ba, saboda shegiyar yarinya ne da shegiyar kafiya da taurin kai. Ban san agun ta ɗebo wannan taurin kan ba." Inna Jummai ta san da ita take, don haka ta yi saurin shigewa ɗakinta ta ƙyale ta. Ga misalin ƙarfe 12 na dare Muslimat take bacci mara daɗi, a hankali take sauƙi nan nauyin numfashi kamar wacce aka tilasta mata yin baccin. Ƙaran wayarta ne da ta ji kamar a mafarki ya sa ta buɗe ido a nitse, har yanzu zuciyarta ba ta lafa ba daga raɗaɗi da zafi da take mata. Ba ta son jin muryar kowa kusa da ita, shi yasa take ganin wayar nan ma ta matsa mata. Sadauki ta gani a rubuce ɓaro-ɓaro, sai dai kafin ta ɗauka ta katse. Tana dubawa ta ga 16 miss call ta gani, mamaki ya kama ta, ko lafiya ta tambayi kanta, dan bai taɓa mata irin wannan kira ba. Kafin ta yanke shawaran abin yi, kira ya sake shigowa karo na barkatai. Cikin sanyin jiki ta sa hannu ta ɗauka, ta manna wayar a kunnenta tana faɗin, "Hello Sadauki." "Sadauki na?" "Na'am ma Israt, ya na ji muryarki wani iri, kamar dai kina cikin damuwa?" Sai kawai ta yi ta kokuwa da zuciyarta kafin ta iya danne kukan da ya taho mata. "Babu komai Sadauki, lafiya, na ga kiranka cikin wannan daren." Sai yanzu ne ya tuna dalilin kiran nata, ya ce, "Yauwa, Farida ce ta sami rigima, wai ke budurwata ce, tun ɗazu muke rigima. A yanzu haka ma na haɗa conference call ne don kawai ta ji gaskiyar magana. Tunda tana jin ki yanzu, ina so ki faɗa mata gaskiyar al'amari, don na ga idan idonta ya rufe kwata-kwata bata fahimci lamarina da ke ba, saboda baƙar wahala da kishi da ta ɗora wa kanta." Baƙin ciki da haushi da takaici ya ƙara samun gun zama a zuciyar Muslimat. Ta can ɓangaren kuma Farida ta gama ƙulewa, a ganinta yana ƙara raina mata wayo ne kawai. In ba haka ba, ya za su yi cikin wannan masifar?
Har ya iya fahimtar da Israr cikin wannan hali suke. Musulma ta yi murmushi mai ciwo, ta buɗe baki da ƙyar ta ce, "Haba, haba dai, ko ɗazu mun yi waya da Anti Faridat, lafiya lau, kuma ina son ganin idan soyayya muke, ai da ba za ka yi soyayya da ita ba. Maganar muna soyayya da kai Sadauki, idan ma ka ji ka ƙaryata, domin ni ma na kusa aure, kin ga idan na yi aure sai ki saki jikinki da mijinki." Ƙarya kike makirar yarinya, wallahi kina son sa, ni za ki rena wayo? Mahabub ya daka mata tsawa wanda ya sa dukkansu suka firgita. Ya ci gaba da cewa, ba na son zancen banza, ba don haka ya sa na kira ta ba ko ɗaya. Ina so in cire zargin da yake ranki ne. Zan iya amincewa haukanki akan komai, amma ba zan taɓa yadda ki taɓa min Israta ba. Cikin sauri Musulman ta dakatar da shi ta hanyar cewa, Sadauki, ba halayyarka ba ne ɗaga murya akan ƙaramin abu, sannan ina so ka ba ki yi haƙuri Anti Faridat, in dai ya Mahabub ne, gashi nan na rabu da shi, zumunci ta tsaya a nan. Ina cikin damuwa da tashin hankali, ki bar ni in ji da ɗaya abin da ke damuna, domin naki ƙaramar matsala ce akan wanda nake ciki. Ke dakata, ni ba sa'ar ki bace bare ki dinga tsara ni. Ni na gaji da wannan renin wayo da kuke haɗawa, har da ke yarinya ƙarama da ke. Mahabub, zai fi kyau yau ka zaɓa ko ni ko wannan 'yar ƙauyar yarinya. Ba zan iya ci gaba da biye ma wannan shirmen ba. Ransa ya sosu sosai, don haka ta fitar da murmushi mai sauti ta ce, shikenan, ya zaɓe ki, ina fata za ku bar 'yar ƙauye ta samu bacci. Ran Mahabub ya ƙara ɓaci, cikin masifa ya ce, to shikenan, tunda haka kika ce, na zaɓe ta. Ki kama gabanki, ba ni ba ke. Ko a gaban waye zan maimaita wannan, na zaɓi Israr tawa a kanki. Wannan kenan daga littafin Mafarin Lamarin kuke sauraron wannan labari, littafin Fatima Ibrahim Garba ɗan Borno, tare da ni naku ɗan Hamza. Lallai kan akwai rikici a Mafarin Lamarin, mu je zuwa cikin labarin don jin yadda za ta kasance. Tunda baki san abin da kike yi ba, ko an faɗa miki idan soyayya zan yi da Israt akwai wadda ya isa ya hana ni hakan? Kuma da soyayya zan yi da ita. Ba ki isa ki hana ni ba. Ina miki fatan alkhairi, zan yi soyayya da ita yanzu. Allah ya baki wadda ba zai ci amanar ki ba, ya baki wadda ya fi ni. Yana gamawa ya katse wayarsa. Ya rage daga shi sai Muslimat. Duk dauriya irin na Muslimat sai da hawaye ya wanke mata fuska. Mamakin abin da Mahabub yake yi wa Farida ya hana ta ko da ƙwaƙƙwaran tari. Tsoronsa ya shiga ranta. A iya saninta da Mahabub baya haɗa soyayyar Farida da ta kowa. Baya son ɓacin ranta, yau da kansa yake furta mata ya zaɓi 'yar ƙauye a kanta. Limshe ido ta yi, hakan ne ya sa ta tsinci kanta cikin farin ciki yadda ya nemi kare mata mutuncinta. Kiran sunanta da Mahabub ya shi ya sanya ta dawo hayyacinta. Don har ta mance a wace duniyar take, ta ma bar jihar da take, ta saki layi. Maganar da ya biyo bayan kiran sunanta ne ya ɗan firgita ta, wato yaushe zai zo gidansu. Ganin ta yi shiru ne yasa ya ɗan fahimci abin da Farida ta yi mata ya ɓata mata rai. Ya ce, Israt, ki yi haƙuri da abin da na jawo miki, amma insha Allahu zan ɗauki mataki a kai. Ta yi saurin cewa, haba Sadauki na, kai ya kamata a baiwa haƙuri. Ba ku taɓa faɗa da Farida ba sai a kaina. Ka gode, ai dole ne ta yi zargi a kaina da son lalata muku soyayya. Ko ɗaya ba haka ba ne, rigimar ta ce kawai ta motsa, wannan ba wani abin damuwa ba ne. Na ji muryarki wani iri, me ya same ki har kika kasa faɗa mini? Ko dai bai shafe ni ba? In ma bai shafe ni ba, ban kai ki faɗa min ba. Shiru ta na wasu 'yan mintuna kafin ta masa bayani cikin kuka. Daga ƙarshe ta ce, in dai bai janye maganar auren nan da shi ba, tabbas za ta gudu. Kusan hankalinsa ya fi tashi, ya fi nata tashi. Jikinsa a sanye ce, ki jira ni, gobe zan zo sai mu yi magana. Kada ki ƙara zancen guduwa ki bar gida. Ta share hawayenta ta amsa da to. Daga nan suka yi sallama. Mahabubu yana ajiye wayar ya dafe kansa yana salati. Kiran wayar Farida ya sake shigowa wayarsa, ya tsaki ya kashe wayarsa gaba ɗaya bai ɗaga ba. Washe gari da yamma tana tatan kullun koko, yaro ya shigo ce ana sallama da Muslimat. Inna Jummai ta ce, je ka ce ga ta nan zuwa.
Muslimat ta turo baki. Inna Jummai ta karɓi aikin da take, ta ce, "Maza ki wuce, Muslimat." Ta ɗauki hijabi kafin ta iso wajen da ake kiranta, hawaye ya gama ɓata mata fuska. Sai tana fita ta ga bata ga kowa ba. Mutanen da suke tsaye a jikin wata mota mai launin ruwan toka ta ƙurawa idanu. Suna sanye da shadda mai ɗaukar ido. Shiru tai tana son tantance mutanen. Ɗaya daga cikinsu ya kalle ta sosai, yana ya nuna wa ɗan uwansa, yana masa magana ƙasa-ƙasa, wadda ga dukkan alamu yana da jiji da kai, saboda ko kallon ta bai yi ba. Jabir ne ya katse maganar da yake yi wa Mahabub, ya saurin cewa, "Israt, ga mu nan." Muryarsa ta yi mata kama da ta Mahabub, don haka ta yi hanzarin ƙarisowa da sauri tana gode wa Allah da Mahabub ɗinta ya kasance mai fara'a. Don haka tana isa ta ja birki gaban Jabir, duk da miskilanci miskili ne ya fi mai farar kyau da ƙwarjini, uwa uba yadda jikinsa yake nuna tsantsar bafulatani ne sosai. Hakan bai sa Musulmar ta ji ya shiga ranta ba. Ta kalli Jabir ta ce, "Sadauki na, sannu da zuwa." Kafin Jabir ya magana, idanun Mahabub da Musulmar ya sarƙe wuri guda. San Mahabub bai so hakan ba, shi yasa ya dinga kawar da kai, sai dai zuciyarsa ta kasa umartar idanunsa da ya janye idanunsa daga kallonta. Shekarunsu 3 kenan babu wadda ya taɓa ganin kowa a cikinsu, sai dai su haɗu a Facebook su yi chatting. Ita kanta ta kasa ɗauke kanta daga kallon mutumin da ta kira da miskili. Bakinta na rawa ta ce, "Sadauki na." Limshe idanu ya yi, ya buɗe su tare da furta sunan Mai Israt. Bata san dalilin jin farin ciki ba, hawaye ya ƙara wanke mata fuska. "Sadauki na, ka daina girman kai don Allah, ka dinga sakin fuska kamar yadda abokinka yake, ya Jabir yake. Idan na ga mutum yana ɗaure fuska, tsoro yake bani." Ta ƙarashe maganarta da sunkuyar da kai don ganin yadda suke kallonta. Gaba ɗaya suka kalli juna suna mamakin tsara zance irin na yarinyar nan. Jabir ya yi murmushi ce, "Israt, kar ki damu, yanzu ne kike, yanzu me za ki iya baiwa wani labarin Mahabub? Tun farko haka ba shi da sakewa, ko waya kuke yi za ki ji maganarsa ba ta wani tsawo. Har gara ma in kuna chatting da shi za ki fi samun nutsuwarsa, amma da zaran kun saba sosai a fili ba a waya ba, to ina tabbatar miki za ki ji daɗin zama da shi." Mahabub ya kura wa Jabir ido yana jinjina irin dogon sharhin da yake bayarwa. Ya sake watsa manyan idanunsa akan Israt ya ce, "Mai Israt, goge fuskarki, me kike yi haka? Na ganki duk kin yi datti." Kunya ya ɗan kama ta, lallai ta fara amincewa kanta Mahabub ɗin nan ɗan izgili ne kuma ɗan dizgi ne. Ta turo baki sai kuma ta sa kuka. Dama ba yau ba ya san halin shagwabarta, don haka ya gyara tsayuwa ce, "Gaskiya idan kina kuka kin fi kyau, to bari in ɗauki hotonki." Ta juya da sauri za ta gudu, ya ɗan kama bakin hijabin ta ya da ita, "Zo nan mai Israt, tunda muka zo ko gaisuwan arziki ba mu samu ba, ko dai baki murna da ganin mu ba ne, mu koma?" Ta sa tafin hannunta ta rufe fuska, ta yi saurin durƙusa ta ce, "Ina wunin ku?" Gaba ɗaya suka amsa da murmushi. Yarinyar ta burge su saboda yarintarta tana da ban dariya. Jikin Jabir ya kama hanya ya bar gun saboda ya ba su wuri. Mahabub ya sake kallon ta yana takaicin yadda za a hana yarinya karatu ta hanyar haɗa ta aure da wani. Ajiyar zuciya ya ƙwace masa ya ce, "Me ke damun ki haka duk kika zama wani iri? Ko dai maganar auren ne ba kya so?" Hawayen da take makale da shi sai da suka zubo. "Don Allah sadauki na, ka tausaya min, ka je ka samu abba na a janye maganar auren nan, in ba haka ba guduwa zan yi na bar gidan." Mahabub ya sake ɗaure fuska, "Ki gudu ki je ina? To ban goyi baya ba. Idan kina so mu shirya ne da ke, kada ki kuskura in ƙara jin maganar guduwan nan a bakinki." Ya ɗan sassauta muryarsa alamun rarrashi, "Mai Israr, ki yi haƙuri, mu yi wa iyayenmu biyayya don gudun faɗawa halaka. Idan kika musu biyayya, na tabbata har su bar duniya za su yi alfahari da ke. Ki min alkawari za ki amince da zaɓin Abba." Idanu ta zuba masa, shi ma yake binta da kallo. Lokaci guda wani abu mai kama da shokin ya haɗu ya ba da wani irin haske mai tsananin ƙarfi a cikin zuciyoyinsu. Bugun zuciyoyinsu ne ya canza wani baƙon al'amari da ya ziyarci kwanyarta. Tsintar bakinta ta yi da furta, "Na amince, ni ma ka min alkawari ko da na yi aure kana tare da ni, ba za ka guje ni ba, za ka taimaka mini ko da da shawara ce ba tare da na yi dogon nazari ba."
Kar ka guje ni. Ba tare da ya yi dogon nazari akan magananta ba ce, na amince, kawo wayarki in buɗe miki WhatsApp. Ya yi mata setting ɗin komai, sannan ya ɗago tare da miƙa mata, ta karɓa tana godiya. Ƙarar wayarsa ce ya sa shi saurin kallon fuskar wayar. Bai wani ɓata lokaci ba ya ɗauka. Okay kawai ta ji ya ce. Ya kashe wayar yana duba inda Jabir ya bi, can ya hango shi yana waya. Cikin gaggawa kira shi yana faɗi an kira shi a ofis ya zo su tafi. An gano inda 'yan fashin nan suke. Musulmat tana jin ana cewa 'yan fashi, nan take hankalinta ya tashi, ta ruɗe domin akwai ta da tsoro. Ya kalle ta, to ma Israt, sai mun yi waya, ki riƙe min alƙawari na. Zai shiga mota sai kuma ta juyo, ya juyo ya kalle ta, gani take yi kamar ba zai dawo ba. Fasa shiga motar ya kura suka kura juna idanu. Murmushi ta yi wadda ya fito da hawayen da ya makale a idanunta. A hankali ya shiga motar ya ɗan dawo gare ta, kallon sa ta yi, sannan ta yi saurin kawar da kai ta ce, Sadauki, kamar dai ba za mu sake haɗuwa ba. Murmushi ya yi ya ce, za mu sake haɗuwa, har ma mu zauna inuwa ɗaya. Limshe idanu ta yi, a hankali ta furta, Allah ya tsare, Allah ya ba ku sa'a, ya kare ku daga sharrin duk wani abin ki. Don Allah ku yi a hankali domin mutanen mugaye ne. Duk da hawayen da take zuba ya ɗaga masa hankali, hakan bai hana shi jin daɗin addu'ar da ta masa ba. Ya limshe idanu ya ce, insha Allahu zan kiyaye, na gode. Da gudu gudu ta shiga gida ta faɗa ‘'yar ƙaramar katifarta, ta rintsa idanunta tana tuna sanyayyar kalaman Mahabub. Ita kaɗai ta san yanayin da take ciki. Shi kuwa bayan sun bar ƙofar gidan su Musulma ya yi shiru yana tunanin kalamar yarinyar. Yarinya ce mai ƙarancin shekaru. Jabir ya katse shi da cewa, gaskiya yarinyar nan ta burge ni sosai, duk da har dai yanzu ƙauyanci bai sake ta ba, amma ina tabbatar maka idan yarinyar nan ta samu kulawa za a samu mace a gun. Duk da ba fara ba ce, amma tana da sanyayyar kyau wadda ba kowa ne zai fahimci haka ba. Idan iyayenta za su amince mini, zan iya turo iyayena a yi maganar aure. Mahabub ya kalle shi kawai ya ci gaba da tuƙinsa ba tare da ya tanka wa zancensa ba. Jabir ya ci gaba da maganarsa, Mahabub ya harare shi. A dole ya ja bakinsa ya shiru tare da yin dariya, domin dama da gangan yake tsokanarsa. Wannan kenan. A littafinmu na mafarin lamarin, littafin Tima ɗan Borno, a sati guda da haɗuwarsu gaba ɗaya suka dace da abin da ake kira kwanciyar hankali. Israt ta kasa amincewa kanta da zazzafan shaƙuwar da ke tsakaninta da Mahabub, wadda ya rikide yana neman komawa zazzafar soyayya. Kusan Mahabub ya fi ta ƙaryata abin da ke shirin faruwa da ta sa zuciya. A ganinsa yana da kamar Farida mai zai da Muslimat. Zai fi amincewa zuciyarsa akan dai ya shaƙu da Muslimat ne fiye da Faridat. Haka zalika yana tausayinta fiye da kowa, musamman idan ya tuna yadda za a yi saurin yi mata aure, auren ma na dole. Maganganun da Jabir ya yi ne a ranar da suka dawo gidan su Muslimat ya dinga dawo masa kai. Miƙewa yana kaiwa da komowa, anya ba zai amincewa Jabir su shige gaba ba wajen neman auren Muslimat? Wata zuciyar ta ayyana masa haka. Cikin sauri ya girgiza kai, ba zan iya amincewa abokina ya auri yarinyar da na fi kowa shaƙuwa da ita ba, gudun wata rana a yi aikin da na sani. Har ya gama zazzafar tunaninsa bai samu mafita ba, dole ya fice daga ofis ɗin yana jan tsaki. Firgita ya farka daga baccin da ya kwashe shi ba tare da ya shirya wa yin baccin ba. Don ko addu'a bai yi bai kwanta, bakinsa ɗauke da addu'a, gaba ɗaya rigarsa ta jiƙe. Mafarki ya yi da Alhaji Idi. Cikin mafarkin kuwa ya ga Alhaji Idi da wata tsinanniyar mace. Sai da ya farka ya kasa gane wace irin mace ce wannan, wai suna ƙoƙarin sanya shi a wani ƙaton rami ba tare da ya ankara ba. Muslimar ya gani ta dage iya ƙarfinta ta hankaɗa su cikin ramin tana haki. Babu abin da ya ɗaure masa kai sai ganinsa da ya a cikin mafarkin. Ya dubi Muslimar cikin wani fushi ya zabga mata mari har sai da ta kusan kifawa saboda azaba. Ya kuma ci gaba da mata masifa. A daidai nan ne ya farka daga mafarkin. A sanyaye da kasala ya lalubo wayar sai danna lambar Muslimat. Abin mamaki, bugu ɗaya ta ɗauki wayar, muryarta a shaƙe ta ce, Sadauki na, ba kai bacci ba? Ya amsa da cewa, ke ya kamata na yi wa wannan tambayar.
Ajiyar zuciya ta yi, hannunta na dafe da kai saboda tsananin azabar da yake mata. Ta ce, "Sadauki na, mummunan mafarki na yi da kai." Muryarta na rawa, alamun tana son ta yi kuka. Fahimtar hakan da ya ne ya sa shi saurin dakatar da ita daga maganar da take son ɗorawa. Ya ce, "Ya isa haka mai Israt, ki dinga addu'a idan kika yi mummunan mafarki, ki daina faɗa. Kin ji ƙanwata?" Kawai kai ta ɗaga ta girgiza tamkar yana ganin ta, ta yi saurin goge guntun hawayen da ke zubowa. Suka yi shiru na wasu lokuta, ta kawar da shirun da tambayar shi cewa, "Ina Anti Faridat?" Sai da ya ɗan yi jim kamar mai tunani akan amsar da zai bata, sai kuma ya amsa da cewa, "Tana nan lafiya, yanzu ina kallon kiranta." Muslimar ta ɗan zaro idanu. "Sadauki, me yasa ba za ka ɗauka ba? Ba dai fushin da kake da ita har yanzu ba ne?" Murmushi ya ce, "A'a, ba haka ba ne kawai, amma kuma dole zan kiyaye mata, don ni ba mutum ba ne. Don ni ba mutum ne mai son hayaniya ba, ita kuma da alama ta saba. A'a Sadauki, ka yi haƙuri, ka min alfarma, ka ɗauka don wannan maganar ka yi da ita." Limshi idanu ya buɗe sannan ya ce, "Idan mun gama waya zan kira ki." Ta ce, "A'a, ka ɗauki kiranta." Ce, "To ki bari na gama magana da ke zan kira ta." Muslimar ta yi shiru kafin ta sake jefo masa wata tambayar, "To ya maganar auren ku?" "Maganar aure tana nan," ya ba ta amsa a taƙaice. "To yaushe za a sanya rana?" Ma Israt kenan, sarkin tambaya. Wannan amsar tana wurinki, a ganin ki watan nawa ya dace a sa? Muslimar ta yi murmushi ta ce, "Kawai a sa watan 2, ina ga zai fi." "Shikenan, ni ma na miki wannan alƙawari, insha Allahu nan da watan 2 za a sha biki." Muslimar ta turo baki cike da shagwaba ta ce, "Kai Sadauki na, ba haka ba ne fa, ni wata 2 na ce maka." Mahabub da ya yi maganar da gangar ya yi murmushi ya ce, "Au, kin san ni da mantuwa, gara da kika tuna mini." Muslima ta yi dariya ta ce, "Ni ma faɗa mini abin da zan maka alƙawari." Mahabub ya sake jinjina ma wayonta ya ce, da dabara irin na yarinyar nan, ya sake gyara zama ya ce, "Alƙawari ɗaya zaki mini, alƙawarin nan shine zaki bani ki zo bikina, idan kika zo bikina shine kawai." Cikin dariya ta amsa da, "Na ma alƙawari zan zo bikinka insha Allahu." Farida ta faɗo mata a rai, don haka ta maraice kamar za ta yi kuka ta ce ya kira ta. Ya yi shiru na wasu lokuta kamar mai tunani sannan ya amsa da, "Babu komai, zan kira ta. Ki koma ki kwanta, sai da safe. Amma kada ki manta da addu'a." Ta amsa da so. Suka yi sallama. Kai tsaye ya amsa kiran Farida da ke ƙara shigowa. A karo na 33 kenan kiranta na shigowa. Cikin fusata da nuna jin zafin wulaƙancin da ya yi mata ta ce, "Sannu da aiki." Shiru yayi yana nazarin yadda ta miƙa masa gaisuwar kamar tana magana da sa'anta. Jin bai ba ta amsa ba ne ya sa ta ankara da abin da ta yi. Ta so ƙwarai ta nuna masa fushinta, ganin babu fuska ya sa ta tsagaita, don har yanzu fushi yake yi da abin da ta yi wa Muslimat. Murya a sanye ta ce, "Da wa kake waya?" Kai tsaye ce, "Da Israt nake waya." Don har yanzu babu ladabin mai magana a tare da ita. Wani baƙin ciki ya ƙara kama ta, wani abu ya tokare mata zuciya. Kawai ta sa kuka, cikin kuka take cewa, "Haba Mahabub, me na yi maka, me na yi maka da har ka daina sona a lokaci guda saboda wata yarinya? Me yasa baka ɗauke ni da muhimmanci ba? Idan ka daina sona ne sai ka fito ka faɗa min, ba wai ka dinga wulaƙanta ni ba. Ni kan ba zan iya jure ganin ka da wata ba." Kuka ya ci ƙarfinta wadda ya tilasta mata yin shiru. Mahabub masifaffe ne sosai, amma ba za a gane masifarsa ba sai an taɓa shi. Duk da ta ba shi tausayi sosai, hakan bai hana shi rufe ta da masifa ba. "Ke Farida, dakata, idan kina ganin a tarayyar mu da cutarwa, to ki rabu da ni, ki samu mai kyautata miki, dan ba zan so abin da za a zo wata rana ana kuka da ni ba. Wannan baƙin kishin naki ya mini yawa, ba zan iya ɗauka ba." "A dalilin me?" "To bari in tuna miki idan kin mance, sai da na haɗu da Israt kafin na haɗu da ke. Da soyayya zan yi da ita, wallahi ko kallon ki ba zan yi ba, tunda ni ba zan iya haɗa mata biyu ina soyayya da su ba, in ba dai yaudara zan yi ba. Yaudara kuwa a kullum ina neman tsari da aikata hakan, domin ina da ƙanne mata, ina da yayu mata, duk wanda ya yaudare su ba zan ji daɗi ba. Sannan ko dangina ba za su fara raba ni da Israt ba, bare kuma abin da ke ƙarƙashina.
Ban amince wa soyayyarki ba sai da na nemi shawararta ta amince, ta nuna mini tana son ki. Kamar yadda kike zargi, ba za ta amince min in neme ki ba, da ba ta amince ba da ba zan neme ki ba. Wai ke kina kishi dan kawai baki san yarinyar ba ne. Yarinya ce wacce ba ta da ƙawa sai ni nake ba ta shawari. Yarinya ce wacce bata wuce ƙanwata Habiba ba. Yarinyar da kwanan nan zaki sami labarin iyayenta sun ba da ita aure, ko kuwa idan ta yi auren zan dinga binta ne? Kin ga idan da gaske kina so na, to zaki iya rayuwar aure da ni. Dole ki so Isra tamkar yadda zaki so ƙannena su Jalila da su Habiba. Idan ko ba za ki iya ba, wallahi duk yadda nake son ki zan iya haƙura da ke gaba ɗaya na barki. Idan ya so sai na je na nemi wacce za ta so ni ta so abin da nake so. Farida tuntuni ta daina kukan, tana sauraron zafafan maganganun da Mahabub yake soka mata. Ba tare da ya damu ba, ko da yake maganar auren da Israt za ta yi ya sanya mata ta samu nutsuwa, domin ta san Israt babu makawa za ta iya illata mata rayuwa. Da alama yarinyar tana nema ta zame mata annoba. Jin ta yi shiru ne ya sa ta ƙasƙantar da kai. Da ya yi shiru ta ba shi haƙuri akan ba za ta sake ba. Kasancewar Mahabub mai ƙaunar macen da take da saurin amsa laifinta ne ya sa shi ya sauko har ya sauya akalar hiransu zuwa lallaɓa ta da kalamai masu taushi da daɗi. Shi ya sa kullum take ƙara son gwanin nan nata. Don ƙarshe ƙarshe ne wajen iya daddaɗan kalamai, idan ka gansu za ka rantse ba su taɓa samun matsala ba.
Wannan kenan daga littafin Mafarin Lamarin. Gashi nan dai mun fara samo mafarin lamarin, to amma saboda ƙarancin lokaci da kuma yanayi na azumi zan dakata a nan, sai mun haɗu a littafi na biyu, ci gaban Mafarin Lamari, don jin yadda za ta kasance tare da ni naku ɗan Hamza. Kada fa ku manta, littafin Mafarin Lamarin ya samu rubutawa ne daga shahararriyar marubuciyar taku, wato Hajiya Fatima Ibrahim Garba ɗan Borno, ta rubuto muku shi. Ni ko naku ɗan Hamza na karanto muku shi. Barka da azumi. To ‘yan uwa, Ramadan fa na nan yana ta ƙara shigowa, zai kuma mana ban kwana ya tafi, sai mu dage ‘yan uwa. Don haka ni na bar ku a nan, sai mun haɗu a ci gaban labarin Mafarin Lamarin. Kada ku damu, tare suka fito. A yi sauraro lafiya, a sha ruwa lafiya.